صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل أما wa ‘yan uwa masoya manzo da ahlul baiti, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna da munasabobi guda uku, ko kuma in ce guda biyu a gaban mu manya. Kaman makon da ya gabata a wannan masallaci mun yi zama dangane da Imamu Ali alayhi salam, za ku tuna. Ya kamata mu ɗora karatuttukan mu, sai ya zamanto akwai munasaba guda biyu. Munasaba ta ɗaya ita ce munasaban wafat da shahada ta Imam Al-Kazim salamullahi alaihi. Munasaba ta biyu munasabar rahila ta Imam Rahil salamullahi alaihi. To muna da zaɓin guda ɗaya nan mai guda ɗaya a Hausa. Tun da zamana ne na yau zan zaɓi yin magana akan rahila ta Imam saboda lokacin ta takaitacce ne. Ko idan Malam Bashir ya zo zai magana akan rahila, akan kuma shahadar Imam Al-Kazim salamullahi alaihi, wanda ita kuma lokacin tana da ɗan tsawo, ma'ana za ta iya kai ma zuwa ranar Alhamis, kwana biyu masu zuwa. Amma rihila ta Imam Al-Khumaini quddisa sirruhu, yau ana zikira kenan ta shekarunsa a shekaru 24 da wafatinsa salam a ruban Allah ta'ala alaihi. Imam Khomeini yau da wafatinsa shekaru 24 kenan. Sannan wayannan shekaru da huɗu din, shekaru 24 din da suka gabata, rayuwar da saƙon Imam Khomeini quddisa sirruhu ya ci gaba da harka a tsakanin jama'a, a tsakanin duniyar musulmi, kuma har ya zuwa yanzu ana ganin nata'ij daban-daban da sakamako iri daban-daban. Kuma ta wata hanyar ko ta wata, saƙon Imam Khomeini quddisa sirruhu ya fara shafan ƙasar mu. Don haka nan a irin wannan yanayin da muke ciki za mu yi magana akan wannan munasaba din. So ɗora karatunmu sai in Allah kai mako mai zuwa. Yanzu wannan lokacin za mu amfana da shi mai magana akan wannan mawdu'in na Imam Khomeini quddisa sirruhu, sannan da shawarwari, nasihun da Imam ya yi, ko kuma ce wasiya da Imam ya bari a ƙarshen rayuwarsa, da kuma ta ta'allaka da rayuwar al'umma gaba ɗaya a cikin wannan wasiya din. Sannan kuma shawarwari ga 'yan uwa akan irin waƙa'iq da abubuwa da ke faruwa a yanzu, musamman irin zantuttuka da wahabiyawa suke, tunda mun bar muna raddi ne akan wahabiya a halin yanzu. A ƙarshe insha Allah za mu nasiha da shawarwari ga 'yan uwa masu sauraro dangane da wannan sababbin yanayi din da muke shaidawa. Za ku tuna farkon muƙaddima ta wannan zaman gaba ɗaya na yi mata suna da sauyin yanayi. Kuma na ce sabon yanayi ya fuskanto mu. To hakikan da nake gaya muku na shigan sabon yanayi gaba ɗaya yanzu ya fara fasarwa aikace, kuna ganin shi a ɗan tsakankanin nan. So za mu yi ishara akan haka nan, akan hasken rayuwar wannan bawan Allah ɗin, wanda yana da alaka da duk wani abun da ake aiwatarwa a yanzu. Abin da ya sa Imam Al-Khomeini quddisa sirruhu ya zama maudu'i na magana, ta yadda har rihilarsa da wafatinsa ya zamanto lokaci ne da ya zama abin ambato, saboda Imam ya wuce haddodin ka kalle shi a matsayin malami kawai, balle ka kalle shi a matsayin ɗan siyasa kamar yadda wasu suke kallon Imam. Imam ya zamanto shi kaɗai ne a irinsa, ma'ana nau'in Imam shi kaɗai ne. Kaga mutum ba ma'asumi ba, baya cikin jerin ma'asuman da al'umma ta imani da su, sawa'un al'ummar musulmi ne gaba ɗaya ko al'ummar 'yan shi'a ne daga cikin musulmi wanda suka yi imani da samuwan imamai ma'asumai bayan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amma kaga rayuwar wannan bawan Allah din, kamar yadda Imam Khamenei yake faɗa, yake cewa Imam Khomeini ga mazancansa yake cewa haqqan inna shakhsiyatal azima liqa'idina al-kabir, shakhsiya mai girma na wannan jagora namu babba Imam Khomeini kenan, Imam Khamenei yake faɗa, wa imamuna al-aziz, da imamun nan namu abun ƙauna, la yumkinu maqaranataha ba'da anbiya'illahi wal awliya'i al-ma'sumin alaihim salam bi ayyi shakhsiyya ukhra. Ba za ka iya kwatanta shi ba irin wannan shakhsiya din, ba za ka iya kwatanta wannan shakhsiya din bayan annabawa da waliyai, wato ma'asumai salamullahi alaihim, ba za ka iya kwatanta shi kuma da kowa ba. Ma'ana idan ka ɗauke annabawa da ma'asumai, to Imam shi kaɗai ne a sahansa, shi kaɗai ne. Dalili kuwa samu shakhsiya ƙwaya ɗaya a duniya ta murɗaɗɗiya irin wannan, ya zo ya tasiri a cikin duniya, ya canza alƙiblar tafiyar wannan duniya ɗin, ya faɗi maganganu, ya ɗauki matakai matsayai Waɗanda za su lamuntar da al'umma ta musulmi wadda take shaida faɗuwa ƙasa a lokacin da Imam ya bayyana, ya tasiri akan ɗaga hannunta da kama hannunta da yi mata direction da nuna mata inda za ta tafi, ya fuskanci maƙiya irin wanda ba a shaida irinsu ba a tsawon lokuta, ya galaba akan dukkansu da tsarinsa da tsayuwarsa da daula ƙwaya ɗaya rak. Duk duniyar ta juya ta yaƙe ta da dukkan nau'o'in yaƙi, ta nasara, ta survive. To in bayan ma'asumai ba, babu wanda zaka iya kiyasinsa kuma da Imam Quddus Sirruhu. Wannan zancen na Imam Khamenei a tsaye yake a mahallinsa. In ba haka nan baka fito da wane ne zaka yi kiyasin Imam Khomeini? Da wane ne wannan? Wane ne ke da irin wannan khususiyya ne? Wane ne wannan mutum ɗayan da zai shiga cikin duniya irin wannan duniyan ya murɗe murɗaɗɗiya gaba ɗaya, ya zo ya ɗauki matsayi, ya fuskanci alƙibla, ya fuskanci maƙiya, kuma ya galaba, kuma hatsinsa ya ci gaba da rayuwa irin wannan? Wane ne wannan? Banda annabawa da ma'asumai da kake jin tarihin su sun yi irin haka, wane ne wannan bayan su? Imam Khamenei ya ce ba za ka iya kwatanta shi da wani mutum ba bayan ma'asumai, shi kadai ne nau'insa, Imam Quddisa Sirruhu. Wannan Imam Khamenei ya kai ke faɗa. Wane ne wannan imam din? Menene wannan imam din yayi? Da haka mai irin wannan sifa din, mai irin wannan halin ya cancanci a raya ambatansa. Raya ambatansa ba raya ambatan shakhs ba ne kawai, ba raya ambatan malamin addini ba ne, raya khatti ne. Raya khatti tunatarwa ne akan tafarki, raya al'umma ne. Saboda tuna mutum irin Imam Quddisa Sirruhu da tuna ayyukansa da ambatan ayyukan Imam Quddisa Sirruhu yana raya al'umma, yana faɗakar da ita daga dogon baccinta. Na farko, Imam ba tare da ɗaukan dogon tarihi ba, saboda ba nan wurin ambatan tarihinsa ba ne, wurin ambatan mahattat muhimma ne kawai wanda lokacin zai iya bari. Imam ya kammala marhala ta ibtida'iyya na makaranta, ka ce marhala ta firamare. Daga kammala ta kuma ya fara ulum na hauza na islamiyya, ilmomi na hauza tun yana ɗan shekara 15. Yana ɗan shekara 15, ridwanullahi ta'ala alaihi, fara karatun addini a hauzar addini a hannun ɗan uwansa wanda ya kira Ayatullahi Fasidande. Wannan Ayatullahi Fasidande ɗan uwansa ne, saboda Imam ya tashi maraya, bai san mahaifin shi ba. Mahaifin shi ya kasance mujahidi ne sosai, Said Mustafa ko Abdulkarim Mustafa ko Mustafa Abdulkarim. Ya kasance makomar al'umma a garin Khomein. Khomein din sunan gari ne, na taɓa ziyarar garin, mun taɓa zuwa har gidan su Imam, mun je inda aka haifi Imam, na ɗauki hoto a gurin Imam Khomeini. Har yanzu na da hoto daidai gurin da aka haife shi. Gidansu za ka tarar da cewa ya kasance maɓoya da idan 'yan fashi ko ɓarayi ko masu kawo makomai na hari sun zo, akwai hasumiyoyi manya wanda ake aje mutane da suke hangen mashigogin garin gaba ɗaya. So idan raunana waɗanda ake iya cutar da su suka ji tsoron wani abu, nan gidan suke zuwa samu mafaka. Baban shi malami ne babba daga cikin malamai. Mahaifiyarsa kaman waliyya ce daga cikin waliyan Allah, sunanta Fatima. Wala Allah suna mata laƙabi da Masuma, in ban manta ba, ko Karima, wani mai kama da haka. Muhimmi, Imam ya yi karatu tun yana ɗan ƙaramin yaro, shekara 15, amma sai da ya kammala firamare. Wannan shine ka'idar yadda ake koyon addini a Jamhuriyar Musulunci ta Iran. A akalla basic na primary school, wannan basic dole kowa ya san shi. Karatun boko na har zuwa primary school dole kowa iya shi. Ko da zaka koyi karatun addini, wannan basic na primary school din kowa na yin shi. Wasu ma sai sun secondary school, to sai kuma su shiga karatun addini. Daga nan shakhsiyar su ta bayyana. Shekara 15 lokacin da sunan bulug ga ɗan namiji, shekarun balaga ke. A lokacin Imam ya fara karatun addini. To bayan wasu shekaru yana karatu a hannun ɗan uwansa, sai ya hijira yana ɗan shekara 18 ya zuwa garin Arak. Wani yanki ne ana kiran shi Arak, gari ne. A lokacin nan ne markazin hauza ilmiya, lokacin Kumba ta zan markazin hauza ilmiya ba, ta ɗan yi sanyi, saboda ka Arak ta riƙe tuta, tana nan a Iran a wancan lokacin. A lokacin da ya samu nutsuwa cikin kogin ilmummukan addinin Musulunci a hannun Ayatollah Sheikh Abdulkarim Alha'iri. Wannan Sheikh Abdulkarim Alha'iri Al-Yazdi yana ɗaya daga cikin maraji al-kiram, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka yi tasiri a rayuwar Imam sosai, khususan akan abin da ya shafi ilimin fiqh da usul. Sun yi tasiri sosai a rayuwar Imam tun yana ɗan ƙarami, yana ɗan shekara 18 Ya je haɗe da Sheikh Abdul Karim Al-Hairi. Sheikh Abdul Karim Al-Hairi marji al-a'la ne a lokacin. Shine marji'ul a'la, kusan duk sauran maraji suna kasansa ne a lokacin. Shine ya hijira kuma ya zo ƙara buɗe Qum a matsayin Hauza Ilmiya. Saboda haka Qum ta yanzu, hauzar ilmiya ta Qum ta yanzu, buɗewan wane ne? Sheikh Abdul Karim Hairi. Shi zo buɗe ta, kafa ta, har yau kuma take ci gaba da bayyana tun Imam Khomeini nan dangare. Bayan haɗuwansu nan, Sheikh Abdul Karim Hairi da kanshi ya yi hijira, ya koma Qum, ya zauna na wata fatara, ya buɗe hauza ilmiya. Bayan Imam ya share wasu lokuta a hauzar da shi Sheikh Abdul Karim Alha'ir ɗin ya ma shugabanci a nan, to sai kuma ya ƙara cirata, ya ƙara koma garin Qum don ci gaba da karatunsa na addini. A nan ne kuma ya kai marhalar da ake kira kharij usul, ma'ana bahasin ijtihadi. Imam Quddisa Sirruhu a shekara ta hijira ta 1390 da amin da 39, wato shekara ta 1921, 1921, a lokacin ne hijira din ya komo Qom, ya haɗu da Sheikh Al-Hairi, ya ci gaba da ƙara ilimi har ya kai daraja ta ijtihadi. A lokacin bai wuce ɗan shekara 25 ba. Yana ɗan shekara 25 Imam ya zama mujtahidi, ya kai marhala ta ijtihadi. Malamai da yawa ne suka yi masa tauqi'i akan cewa mujtahidi, suka san da cewa mujtahidi, ba marja'iyya ba, mujtahidi. Marhalar ijtihadi shine farko kafin marja'iyya, ma'ana matakin na ilimi mutum ya kai ma ijtihadi shine matakin farko. Kamar yadda kuke kallo a cikin rasail kuke karantawa, sharadin marja'i na farko shine an yakuna mujtahidan, kafin ya zama sauran sharuɗa kuma sauran sharuɗa nafsiya, sharuɗa an sharadin thaqafi da sharadin ilmi shine na farko, kafin kuma shurut nafsiyya. Imam Quddisa sirruhu an ce ya kasance a matsayin shi na malami mai karantar hauza ilmiya, saboda hauza ilmiya tun kafin ka zama mujtahidi, in fact baka zama mujtahidi sai a jawun karantarwa. Ba wai jawun karatu ne kullun kana ta yi kana ta yi kace zama mujtahidi ba. Da karatu ake zama mujtahidi, amma kafin ka zama mujtahidi kai ma kana karantarwa. Saboda dama a tsarin hauza ilmiya karantarwa yana farawa da wuri, mana da mutum ya kai wani haddi, wani haddi na karatuttukansa, to zai fara karantarwa. So yana karantarwa shi ma yana zurfafa ne, yana karantarwa shi ma yana koyo, yana karantarwa shi ma yana koyo, yana karantarwa shi ma yana koyo. A lokacin da zai zama mujtahidai, hannun mujtahidai ne yake karatu da shi kuma yana karantar da wasu wanda suke marhala ta suduhu a wasu marahil. Idan ya zama mujtahidi kuma, to shi kuma zai dinga karantar da marahil aliya wanda suke masu zurfi, wanda sai mujtahidai ke karantarwa, ko wasu darussa a fiqh da usul mujtahidai kawai ke iya karantar da shi, to shi kuma ya kai wannan haddin. So yawan mumarasansa kuma shine zai ƙara zurfafa shi ta yadda har zai iya kaiwa marja'i idan ya cika sauran sharuɗa. To Imam a matsayin shi na Ustaz, a matsayin shi na mai karantarwa a hauza ilmiya, an ce ya kasance mai iko ne a fannoni da yawa na ilimi na hauza, ma'ana yana iya karantar da buhus masu yawa, ba kawai fanni dai ban da wani fanni ba. Imam fannin naqaliyya din za ga yana da zurfi a cikin su, haka nan funun aqaliyya din, kaman abin da ya shafi falsafa da aqaid, za ga Imam yana da zurfi a ciki, kaman kuma ilm fiqh da usul da abin da yake muqaddima ne na fiqh da usul, za ga Imam Quddisa sirruhu yana da zurfi a gurin. Sannan ya kasance yana da muridai da yawan gaske Imam Quddisa sirruhu, musamman abu abin da ya shafi usul da kuma fiqh da usul da falsafa, yana da ɗalibai. Kuma ya shiga cikin harkar karatun falsafa da karantar da falsafa a lokacin da a hauza ilmiya wasu mutane suna kyamata, kuma an yada kyamata. Kusan idan ba fiqh da usul kake yi ba, in ka shiga wannan fannin na aqaliya da yawa, musamman abin da ya shafi falsafa, sai a dinga kyamar ka. Wala Allah na ji a wurin fiye da malami ɗaya suna faɗan cewa an yi lokacin da idan Imam 'ya'yan shi suka sha ruwa, to sai a ringa cewa kofin da najasa, saboda 'ya'yan masu karanta, mai karanta falsafa ne. Kamar mu'amala da kamar nau'i ne na hukuncin radda ko hukuncin fasikanci haka an kai wannan haddin. Amma Imam bai shakka akan muhimmancin falsafa ba, ya ci gaba da karanta ta, kuma yana da muridansa masu yawa akan haka. Cikin ɗan lokaci kaɗan Imam Quddisa sirruhu ya zama wani tauraro wanda kowa ke jinsa, ya zama mujtahidi babba a hauza ilmiya, banda kasancewansa mudarrisi a fannin akhlaq, mai karantarwa akan abin da ya shafi akhlaq da kuma zurfafa a cikin abin da ya shafi irfani, wanda a nan muka fi sanin shi da sufanci na ilimi da na nazari tare. I mean, na ilimi da na aiki, na aiki da na nazari tare. Irfanin nazari shine irfanin da zaka san shi wanda ke tunani, ai tunani akan shi na nazari, na rubuce, a karanta shi, a san na kashoshi da Istilahohinsa da sauransu a zurfafa akan shi ya kira irfanin nazari au tasawufun nazari. Tasawuful amali kuma shine abin da ya shafi wurin tarbiyya din da aikace da ɗabbaka waɗannan abubuwan da aka san su a aiki, wanda mutane da yawa sun yarda da cewa Imam Khomeini ya kai haddin mukashafa a abin da ya shafi irfanin al'amari, haddin mukashafa, ana masa kashafi. Imam Quddisa sirruhu, wanda suke sufaye ne sun samu da ake nufi da kashafi, a yi mishi kashafi wani abu na mawara alhis ya gan shi. Imam yana da talife-talife da yawa a fannonin akal da a fannonin nan na fiqh da usul da fannonin nan na irfani, wanda an lissafa sun wuce 20. Za ka ga akwai fiqh irin su Makasibul Muharrama, Imam yana da rubutu akai. Imam ya taliki akan Safinatin Najat, Imam yana da hashiya akan Risalatul Irth, Imam yana da littafi na musamman akan al-khalal fi salat, abin da ke bata sallah misali. Yana da abin da ake kira Tawdihil Masail, kaman wato littafin fatawoyi daban-daban. Yana da Manahijul Usul ila Ilmul Usul, a fannin usul muna da shi duka a nan. Yana da Anwarul Hidaya fi Ta'liqati alal Kifaya, wanda sai mujtahidi ke iya yin ta'liqi akan littafin Kifaya na usul na Akhund. Sannan yana Bada'i Durar fi Qa'idati Nafi Darar, wannan littafin sa ne shi ma akan usul. Sannan yana da Risala fi Qa'idati Man Halak, shi ma akan fiqhu ne. Yana da risala akan Najatul Ibad, shi ma akan abin da ya shafi fiqhu ne. Risalatul Ijtihad wa Taqlid, risala ta musamman akan ijtihadi da taqlidi na Imam Khomeini. Sannan yana da risala ta musamman akan taqiyya da yanda yake shiga cikin masadir tashri'. Yana da Kashful Asrar, abin da ya shafi aqida ne. Yana da Kitabut Tahara khasatan, yana ta'alika akan Urwatul Wuthqa, littafin fiqh ne wanda marji'ai da yawa sun yi ta'aliki akai. Ya Tahrir Wasila akan fiqh, wanda shine fatawansa, fatawoyinsa masu zurfi masu yawa, mujalladi 2. Yana da Hukumatul Islamiyya, bahasi ne na fiqh na wilayatul faqih da hukumar musulunci. Yana da Al-Istifta'at, fatawoyi ne shi ma, tambaya da amsoshi, tambayoyin da ake aiko masa. Manasikul Hajj, khasatan akan aikin haji. Kitabul Bai, mujalladi 4, wanda akan bai'i ne, wanda fiqh ne mai zurfi shi ma na istidlali. Risala akan talab wal irada, risala akan ta'yin al-fajr, sai ake ayyana al-fajr, risala akan at-ta'adul wat taraji, ya shafi hadisi da usul. Wannan dukkan su akan fiqh usul za ku lura. Akan abin da ya shafi akhlaq da irfani kuma, Imam yana da littafi Sirr Salat ko kuma Salatul Arifin. Yana da Adabul Ma'nawiyya salat, yana da Sharh Hadis Ra's Jalut akan abin da ya shafi irfani. Yana da hashiya akan Sharhin Fawaid Radawiyya, yana da hashiya akan Misbahul Uns, yana da sharh hadis Junudul Aql wal Jahl, yana da Misbahul Hidaya fil Khilafati wal Wilaya, shi ma na irfani ne. Yana da hashiya akan sharh Fususul Hikam na Ibn Arabi. Imam yana da tafsir Suratul Hamd, tafsiri ne Suratul Hamd amma akan asasin sufanci ya fassara Suratul Fatiha. Yana da Alwasayil Irfaniya, wasiyoyi na irfani. Yana da sharhin du'a, muna du'a sahir ai ko? To wannan du'a sahir din Imam yana da sharhin sa, sharhi irfani. Yana da 40 hadith, hadisai 40 da ya zaɓe su kan tsaftace zuciya da akhlaq. Yana da hashiya akan Al-Asfar al-Arba na Mulla Sadra. Yana da diwani na waƙe na irfani. Yana da Jihad al-Akbar akan akhlaq. Yana da risala khasatan fi liqa'illah, akan haɗuwa da Allah. Wannan a ƙarshe Imam ya rufe rayuwarsa da abin da ya kira wasiya ilahiyya, wanda ya rubuta ta, wanda za mu karanta wasu fakarori daga cikin ta. Imam, kamar yadda muka faɗa, ga a shekarun bayan ya cira ta zuwa Qom. Daga cikin shakhsiya na Imam Quddisa sirruhu shine sumudi na Imam. Wato Imam a marhala ta biyu ta rayuwarsa, bayan marhalar neman ilimi da karantarwa da sauransu, wanda ya shige shi har ya kai marhala ta ijtihadi, sahibul ra'ayi da talife talife kamar wanda kuke gani. To Imam yana da yunkuri na musamman wanda ba a saba ganin shi a wurin malaman addini ba, ko kuma irin nashi ya kaɗaita na malaman addini, ta yadda ya fara harka ta siyasa. Farkon kutsawar cikin harkar siyasa ya fara ne da sukan siyasosin Sha Pahlavi. Sha sarauta ne, saboda haka duk sarkin Iran na lokacin nan Sha sunan shi, sawa'un daga cikin gidan Safawiyawa ne Wanda suka gabaci Fahalawiyawa koko daga Sasaniyawa ne wanda suka gabaci duka. Za ka ga gidajen da suka yi mulki din a Iran a tsawon tarihin shekara 1000 da suka wuce suna da yawa. So na ƙarshen su shine suna zuriyar Fahaliyawa. Sha ɗin sarauta, sunan sarauta ne, kamar mu anan ka ce mai martaba sarki, sarki kamar ka ce sarki da Hausa, ma'anan sha sarki. Saboda ka sarki zai iya zama na kirki, zai iya zama na banza. Kamar a Masar ka ce Fir'auna, Fir'auna sarauta ce, amma Fir'auna Annabi Musa sai ya ɗauke sunan saboda ya zama ramzi na mugunta, saboda haka wani mugu zai zama shine sunan, sai ya ɗauke sunan Fir'auna, sai sunan Fir'auna ya muni. Amma akwai fir'aunoni da aka yi su masu adalci. So sha sarauta ne. To saboda haka nan shi na ƙarshen daga cikin zuriyar Fahaliyawa wanda Imam ya zamani da shi shine Muhammad Rida Shah. Muhammad Rida Shah al-Pahlawi yana taɗin zuriyar gidan mulki na Fahaliyawa. To Imam da nan ya fara, kuma ya fara kawo suka ne a siyasar Sha a cikin darsansa da muhadarorinsa wanda ya kasance yana yi a farkon 1960s. Kaga wasu kunan da yawa ba a haife su ba a 1960s, ban san mutum nawa ka haifa a 1960s ba. Ni dai a sai da shekarar 60s din ta fara nausawa aka haifo ni, ni kai na a 60s aka haife ni, a lokacin da Imam ya fara statement na siyasa ke. Kaga idan ka ɗauki 1960s, yanzu muna 2003, kana zancen wajen shekara nawa kenan? 50, kana approaching 60 yanzu. Shekara 60 da suka wuce Imam ya fara statement na siyasa, 50 da motsi. To a farko farkon 1960s Imam ya fara statement na siyasa, musamman kan abin da ya shafi alaƙar Iran da Isra'ila, wadda take da ƙarfi a lokacin. Ba kawai tana da ƙarfi a lokacin ba, Iran ta kasance cibiya daga cikin cibiyoyi muhimmai da Isra'ila ke aiwatar da bukatunta a Gabas ta Tsakiya da shaidanarta a Gabas ta Tsakiya. Da istikbar al'alami na lokacin nan su ne Amerika da Ingila, su ma suna zuba shaidanci lokacin yadda suka ga dama. To Iran ta kasance cibiyarsu, sai da Iran ta zamanto kamar yadda Pakistan take a yau, sai da Iran ta zamanto kamar haka nan, cibiyar da ake kyankyashe mene yan leƙen asiri a duk region ɗin gaba ɗaya. Haka sha ya saki ya buɗe ƙofa, waɗannan su zo sai abin da suka ce, sai abin da suka ga dama, an ba su duk dama da suke buƙata. Sun mai da ƙasar kamar tasu. Abin da ba za su iya yi a ƙasashen juna ba sai zo ƙasar suna yi. Isra'ila ba za ta yi zuwa Amerika ta kafa cibiyar leƙen asiri ba, amma ta sa Iran ta zama cibiyar leƙen asiri. Isra'ila, Amerika kullum tana sa ido ne don ta toshe ƙofofin da Isra'ila za ta yi mata leƙen asiri. Isra'ila kanta tana da'awar cewa tana toshe ƙofofin Amerika kar ta shigo ta mata leƙen asiri, amma Iran ta buɗe ƙofa a lokacin Sha Pahlawi, kowa yake so ya zo yi a ƙasata, a cutar da duk ƙasashen area, a ta shimfiɗa mulkin mallakar lokacin. Haka aka kasance. To daga cikin maganganun da Imam ya fara da su a lokacin nan, ga statement din da ya fara da shi har yanzu ana nakalto shi, wanda shine mundalik. Daga nan ne Imam ya fara indilaki, yana cewa, yana magana da shi a kai tsaye da lafazin mukhatab, fassaran da Farsanci yake magana da shi, amma an fassara da Larabci. Yace fa idza kanu yulaqunaka, yana magana da sha ma taqu, idan su waɗannan Amerika da Isra'ila ne suke ce maka mai zaka faɗa, su suke maka talqinin abin da zaka faɗa, fa inni ad'uka an tufakkira qalilan, daga ina kiran ka kai tunani kaɗan, kai nazari. Da ka ga inda Imam ya faɗa a cikin babin amr bil ma'ruf wa nahy munkar cewa da'awa tana farawa ne da mauqifi tukuna. Mawqifin nan zai iya zuwa da canjin fuska da kawo da kai da sauran. Kun karanta babin amr bil ma'ruf a cikin tarihi wasila. Sannan kafin aje magana, mawaqif kafin magana, sannan magana a fara da siga mai sauƙi da sauransu. Kaga yadda ya fara: ad'uka an tufakkira qalilan, ina kiran ka kadan yi tunani mana sha, wastama' nasihati, ka saurari nasihata. Fama hiya al-alaqa bainal malik wa Isra'il? Mecece alaƙar da ke tsakanin sarkin mu kai sha da Isra'il? Hatta tutalibuna mudiriyatul amn bi adam at-ta'arrud li Isra'il. Hatta yanda yanzu mudiriyatul amn, mane ne shugaban tsaron Isra'ila, hukumar tsaron Isra'ila tana neman wai mu daina magana akan Isra'ila. Wai an zo an nemi Imam Khomeini ya daina magana akan Isra'ila. Wace ce take nema daga hukumar tsaro daga ƙasar Isra'ila? Tana neman Imam Khomeini ya daina magana a zantutukansa akan Isra'ila, ya daina sukan Isra'ila. Shine Imam yake magana da sha, ba da Isra'ila yake bai ce a su ne suka sa ka haka. To ina ma nasiha kai tunani.
Menene alaƙar ka da Isra'ila har suke neman wai mu daina magana kan Isra'ila, har suke neman haka? Hal al-malik Isra'ili? Imam ya ce shin sarkin mu ba Isra'ila ne ne? Ko shi ba Isra'ila ne? Me ya shi da Isra'ila? Kai shugaban wata al'umma ne daban, wadda wannan ƙasar tana cin gashin kanta. To da haka Imam ya buɗe da nasiha. To statement ɗinsa da suka zo bayan wannan duka statement ne na nasiha kafin sha ya ci gaba da tasidi, shi ma Imam ya ci gaba da tasidi har akai muwajaha. Imam ya ci gaba da wannan muwajaha din akan wannan siga din har aka kama shi. Quddisa sirruhu, aka rufe shi na tsawon watanni 8, kusan shekara ɗaya na rufe. To a lokacin nan kasancewan shi malamin addini ne, marja'i ne daga cikin maraji, don kusan Imam bai fara ma harka na statement na siyasa da muwajaha ba sai da ya zama marja'i. Galibin malaman mu na shi'a haka suke, sai sun zama marja'ai idan suna da nazariya ta siyasa da mawqifi sukan ɗauka, saboda a lokacin nan ya fi tasiri. A mawqifinka na marja'i za ka yi isdarin maganganu a matsayin fatawoyi, dole ne a yaki da su. Amma idan kai ba marja'i ba ne, ba zai zama abubuwanka wasu za su iya shakkala matsala a ciki, kuma ba za a bi ka ba, ba dole ne a bi ka ba. Ra'ayinka ne ka fahimta, wani ra'ayin zai iya saba maka, amma a matsayinka na marja'i shi muƙallidi dole ne maka biyayya. Da haka nan galibin manyan malamanmu da suka yi islahi na siyasa da sauransu har ya kai su ga mu'arada, to sun kasance marja'ai ne. To a lokacin da aka kama shi wata 8 ɗin nan, sai jamahir na jama'a suka fito a duk cibiyoyin Iran, dukkan garuruwan Iran suka fito suka yi zanga-zanga, suka nuna rashin yadda. Wannan yasa dole gwamnatin sha ta sallame ta sake shi. To a nan ne Imam bayan ya fito ya fatawa da cewa haramun ne a ɗauki wata hanya kowace iri ce wadda take musanada da mudahana da karkata zuwa gwamnatin sha, haram. Duk wani matsayi da ke karkata ya zuwa ta'awuni da sha haram ne. Kafin nan ba wannan fatawa, amma daga lokacin Imam ya wannan fatawa ne. To wannan kuma itikalin kenan ya nuna kamun da aka mai Imam ya wata 8 bai canza azimarsa, bai rage masa daga azimarsa da komai ba, kuddisa sirru. Wannan yana nuna kenan Imam yana da ƙarfin azima tuntuni. Imam ya ci gaba da jihadi da kuma ci gaba da tafiya akan hanyar saura da hanyar juyi, yana mai dogaro ga Allah subhanahu wata'ala, yanda ƙasashe suka yi ca a kansa bai yanke ba. Tarihin saura kun sani akan faɗe shi a lokacin nasarar juyi, duk ranar da muka samu iko za mu yi magana akan haka, amma dai a rayuwar Imam din muke son mu yi magana akai don ku fahimci wannan babban mutumin me yake me yayi har ya isa ya zama abin da ya zama. A wannan marhala ta tarihi ne na rayuwar saura, Imam Quddisa Sirruhu ya karrara ya dawo Iran bayan gwagwarmaya ta yi tsanani, an zaman Iran ya gagara, ya koma Iraki, ya gudun hijira zuwa Iraki, ya zauna shekaru a Iraq. Sannan Isra'ila da Amerika ba su haƙura ba, suka matsa ma gwamnatin Iraki, dama kuma gwamnatin Iraki tasu ce, duk da ƙarfin hauza in ta rungume ka ba wanda ya isa, ba wata gwamnati da take da ƙarfi a gaban hauza ilmiya ta Iraq, hatta ta Iraq ɗin tana da wahalan gaske. To amma Saddam Hussein dama a lokacin nan sun aje shi ne don yi musu aiki, suka matsa sai da Saddam Hussein ya takura ma Imam, zaman Iraqin ma ya gagare shi, ya yi hijira zuwa Turkiya. A Turkiya very brief, can ma suka ƙara komawa, suka matsa sai da gwamnatin Turkiya ta ce Imam ya bar ƙasarta. Suka ce da za su karrama shi, za su mishi jirgin sama ya tafi duk da yake so a duniya. Imam a mota daga ya tafi Iraq da Turkiya, wasu hotunan shi za ka gani a mota. A Turkiya din aka tilasta mishi ba zai sa rawani ba, Imam coat yake sawa, doguwar coat, ya dan daura wani abu a kansa haka nan, amma ga bai iya sa rawani Imam a zaman Turkiya, a takura sosai, ba harka ta addini. So kullum muraqaba, kullum ana sa mai ido, ai can ƙasar shi ma sha ya ce kaza. Duk ƙasar da ya tafi ta hanyar sha ake zuwa. Iran kuma tana tasiri na tattalin arziki a lokacin, saboda ƙasashen da suna kuma America ta ƙarfafa gwamnatin Iran ta lokacin saboda ta musu aiki. Saboda ka duk da ta tafi a ce sha za a ce ka je ka matsa musu a can masu kore shi, da abin da suka ce shi yake. Saboda ka suka ce za dai mu karrama kama baka jirgin sama, jirgin sama ka zaɓi duk da za ka tafi. Imam ya hau jirgin sama da shi da mabiyansa, jirgin sama ya tashi bai san na za shi ba, ba daman zuwa Iran, ba daman kuma Iraq. Sannan ga Turkiya ta ce na za a aya ta ce ya fita ba tare da an haddada ina zai je ba. Jirgin sama ya tashi ana shawagi a sama, Pilot ya ce a ce mai Imam ina za a je. Imam ya ce mu mabiyan su na zamu. Shawara ta kaya a tafi Kuwait. Aka ce ma pilot, ka karkata kai Kuwait. Ya ce to. Pilot ya karkata ya Kuwaiti, ana ta ittisali, ana ta buga waya tsakanin mutanen Imam da yan uwa masoya Imam da ke can ƙasar Kuwaiti. Ƙasar Kuwaiti ta ce a Khomeini ba zai sauka mata gari ba. Saboda ya je jirgi ya je, pilot ya ce ga mu a Kuwaiti za mu sauka da Ayatollah Khomeini. Jirage, motoci suka dinga ratsa filin jirgin sama. Kasan haka ne, idan ana son a hana jirgi ya sauka, sai a zuba motoci, sai su zo duk hanyar da zai sauka din sai su cika. Aka ce ba a yadda a sauka wannan jirgin sama ba a daita. To a lokacin dama ba wai iyakar tunanin su kenan ba, a ƙasa da sama ɗin da garuruwa duk inda masoya Imam suke da cikin Iran da wajen Iran, ana ta kwanta cewa ga Imam ma, ga Imam daga Turkiya zai bar Turkiya. Har lokacin da ya tashi aka ce ga Imam a sama fa. Saboda haka ana ta aikin siyasa, kuma kun san Imam ya shirya sosai. Akwai masu mabiyansa ko ina, akwai masu ra'ayin shi ko ina, suna da mukamai daban-daban. Kafin dan lokaci kaɗan sai gashi an bugo ma mutanen Imam cewa su tafi Faransa, an samu izini za a sauka a can. Saboda haka nan Faransawa, ƙasashen musulmi duk suka ƙi su karɓi Imam dan aikinsa na kawo sauyi da aikinsa na jihadi. Sai ƙasan Turawa ta ce mishi ya zo, za su ba shi mafakar siyasa. Su ma da manufarsu ta siyasa, Faransa suna ganin cewa wannan nan gaba zai iya kifar da Sha kuma zai iya nasara, mu muna son shiga ta wuri. In case idan ya yi nasara, to alal akalla ba mu da matsala da shi, muna da interest da Iran. Saboda haka suka bayi, amma da sharaɗin ba zai zauna a Paris ba, suka kai shi can wani gari, wani ƙauye. A can Imam Qudisa Sirruhu ya je zauna. To daga can ya ci gaba da muwasala da jihadi ta hanyar mutanensa daga cikin Iran, da fatawoyi da mawaƙif da statements da umarni da hani. Daga can ya dinga yi. A lokacin ne a matakin ƙarshe ya fatawa yana Faransa cewa ma'aikatan haƙo man fetur su yi yajin aiki. Suka tafi yajin aiki, Sha ya ba su lokaci su dawo. Lokaci suka ƙi, Imam ya cika su koma. Lokacin ya ƙara, lokacin da Sha ya yanke ya ƙare, ya ce to ya ba su zuwa lokaci kaza, idan ba su dawo ba duk an kore su daga aiki. Imam Khomeini tartibi akan cewa duk wanda yake cikin muzahara da cikin yajin aiki a kamfanin man fetur, shi kuma ya je da fatir ɗinsa a cikin Iran ya karɓi albashin shi da ake bashi har da ƙari, ya ci gaba da zaman shi a gida kai. Naira 30,000 suke baka, Sha yake baka dan kana aiki a kamfanin man fetur, a iyaka muddan yajin aiki ka je ka karɓi naira 40,000 a wata, misali ne, har da ƙari akan albashinka, amma kaka je aiki.
صلوا على محمد وآل محمد.
A ƙarshe shigen irin wannan mawaƙif da sun yawa, sannan wajabcin al'umma su fito, sannan ganawa da dukkan shugabannin jama'a da ma wanda ba sa goyon bayan musulunci amma sun yadda lalataccen mulki ake. To Iran da ta yamutse gaba ɗaya, al'umma suka ce ba sa son Sha. Irin yadda kuke gani ya faru a Masar da yadda kuke gani na faruwa a Turkiya, irin shi haka ya dinga faruwa, ya dinga haɓaka, ya dinga haɓaka, ya dinga haɓaka. Suna cewa Marg bar Shah, Marg bar Shah, ba mai yadda Allah ya tsine masha, wato Marg bar death to Shah. Haka nan suka dinga faɗa har dai Sha ya zamanto ya gane ba zai iya ba. Amerikawa sun gudu, waɗanda sojojinsa sun gudu, su wane ne sun gudu, duk masu gadinsa Isra'ila nan duk sun ba ƙasa. Saboda haka nan Imam wane ne Sha ya zama shi kaɗai. Suka ce alfarmar da za su yi mishi shine za su iya fitar da shi daga Iran, shi ma sai ya yi fulanin da ka a gane shi. Saboda haka Sha sai da ya shiga mata, ya sa manto da cado da lullubi kamar mace ne. Su kuma idan mace ta zo kaga ba sa caje ta a lokacin nan. Saboda haka ya shiga jirgi, aka ɗauke shi, aka tafi da shi America. Da revolution ya ci gaba, bayan ya bar Sha ya kafa gwamnatin Banu Sadar. Kafa fitan Sha ke da wuya, Banu Sadar ya kafa gwamnati, Imam ya dawo cikin Iran. Imam ya dawo cikin Iran a ranar 1 ga watan 2, 1979. Daga airport jirgin ƙasar Faransa ya ɗauko shi, babban jirgi ya kawo shi da jama'arsa gaba ɗaya. Aka yi masa tarba irin wanda ba a taɓa yi ma wani mutum ba. Kafafen yada labaran duniya suka ta yaɗawa a ƙasar Amerika da sauran ƙasashen da suke hamayya da Imam suka fara canza statement na yabo yanzu da irin ƙarfin shi da mutumin dama ai kaza suka ta yaban shi. To Daga nan Imam, daga airport an zo da jerin manyan motoci. Imam ya shiga motan Sheikh Natif Nuri, ɗaya daga cikin ɗalibansa mujahidai, daga cikin abin nan, yar abin nan ce, yar akori kura ce, ya ce ita zai shiga. Da an zo da jerin marsandoji, ya ce shi a kori kurancin zai shiga. Wannan Natif Nuri ka zo da mota, ita da ita za mu tafi. A kori kura ce ita Imam ya hau. Sannan ya ce daga nan wurin a kai shi makabartan shahidan revolution, Behesht Zahra. Nan aka kai shi, a nan ne Imam ya statement wanda malamai suka ce bai taba, manazarta suka ce bai taba zance na fushi irin wannan ba. Ya ce wannan gwamnatin Sha ta kare, kuma gwamnatin musulunci zan kawo. To nan ne Imam ya ilani rasmi cewa shi musulunci za a yi a Iran. So Imam ya dawo a wannan marhala ta tarihi din zuwa Iran dan ya fara marhala sabuwa na jagorancin saura, inda ya isar da ita a ranar 4 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1399 bayan hijira, 1 ga watan biyu shekara na 1979. Miliyoyin jama'a suka tarbe shi a Jannatin Zahra inda aka binne shahidai. Bayan ya yi haƙuri akan muwajaha da hikima da shaja'a, Imam Qudisa Sirruhu ya sana'anta mu'jiza babba wanda ya haifar da gwamnatin musulunci, wanda ya ɗanɗana ma al'umma daɗin nasara bayan ta hangi faɗuwa rami, gab da ta faɗa rami, ta yi nasara akan babban ɗagutu. Imam ya canza tsarin mantiƙa da ƙasar musulmi gaba ɗaya da duniya baki ɗaya a shekara ta a ranar 14 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1399, 11 ga watan April, 11 ga watan February, wato kwana 10 da dawowar shi kenan. Shikenan sai sauran musulunci ta nasara kwana 10 da dawowar Imam. Bayan Sha ya fita ya kafa Banu Sada, Imam ya ƙarishe tsige duk abin da Sha ya bari. A wannan rana aka sanar da cewa a gwamnatin Sha ta ƙare, aka sanar da gwamnatin musulunci ta musulunci. Sannan kuma aka tsara zaɓuɓɓuka da constitution da majalisa da yadda za a tafi da gwamnati. Wannan gwamnati ta ci gaba da tafiya da shugabanta na farko Ali Raja'i, shine prime minister, mumini taqiyye, shine shugaban ƙasa. Prime minister shi shine Hujjatul Islam Bahono, wancan dan boko, wannan malamin addini. Su biyu suke tafi da gwamnati tare. America ta dinga da ta ga an musulunci za a yi, ta dinga fitar da kutun gwiloli iri-iri. Ƙasar babu tsaro sosai. America ta so ta yi commando operation, irin samaman na dare da take nuna a talabijin, tana yin wani mutum ɗaya ko wasu 'yan mutum 10 su shiga ƙasa su ta kakkashe sojoji, su je su kwato mutanensu da ɗalibai suka ƙwace su, suka kira su da 'yan leƙen asiri, sai sun yi bayanin abubuwan da suke a Iran. Suka yi commando operation da daddare, suka je suka fada cikin Iran. Lokacin babu soja, babu sojan sama, ba sojan ƙasa, ana shirin tashkilin na musulunci din na Sha ya faɗi. Allah subhanahu wata'ala ya ce ina nan zan sa maka hannu Khomeini, zan kuma sa muku hannu mutanen Iran. Saboda wannan jirage guda uku ɗauke da kwamandojinsu, har yau ɗin nan binciken Amerika ya rasa menene ya zubar da su a cikin Sahara, suka kokkone mutanen suka mutu a Saharar da ake kira Sahara Tabas. Bayan revolution suka faffashe su. Har yanzu America statement ɗinsu akan rahoton abin da ya samu jiragen nan yana karo da juna. Wasu ce wani iska ne ya zo, wasu ce wane ne, wasu ce wani abu ne ya lalace a cikin jirgi uku, a ce dukkan su uku duk sun fada a Sahara, ba abin da ya harbo su, an tabbatar ba harbo su akai. Amma mutanen Iran cikin sauƙi suka fahimci menene shine, suka gaya ma America: alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Haka ne abin da ya faru. Allah yana da ambatan wannan a cikin Alkur'ani, ku ce ba ku san mu musulmi mun san Allah yana tare da wannan revolution dan a lokacin da faruwan wannan abun Allah ya tabbatar ma duniya da cewa yana tare da wannan jama'a din, kuma har yau bai ƙyale su ba dan ba su ƙyale shi ba, bai manta da su ba dan ba su manta da Allah ta'ala ba. Allah ya albarkaci revolution ɗin nan, jagora irin Imam Khomeini. Saboda haka nan Imam wannan bai kara mashi girman kai ko ya sa shi wani ba, yana nan yana tafiya da riko da dukkan asbab.
Ya sanya Iran akan turba na 'yanci, ya sanya Iran akan turba na mutunta musulunci da neman haƙƙin musulmi a ko'ina suke a duniya. Imam ya sanya turba na tsarin da za a yi a Iran da shugabannin da za su yi shugabanci a Iran su zamanto mutane ne masu hange na maslahar al'umma da tabbatar da adalci ga al'ummar Iran da kuma rashin zama ainihin makami a hannun makiya addinin Allah wurin cutar da makota da wurin cutar da al'ummar musulunci. Har yau akan haka Iran take tafiya. Da haka Amerika suka karrara cewa su halaka dukkan wayannan jagororin, sai aka buɗe ƙofar kashe-kashe da bama-bamai. Yau wacce mota ta fashe, mutane sun mutu, wannan an kai hari nan wurin, an harba wannan shugaba, an je an harba wannan malamin, wannan limamin juma'a din wanda yake wayar da kan jama'a akan revolution din, su suka yi aka kashe manya-manyan malamai irin su Ayatullahi Ashrafi, irin su Ayatullahi Sadduqi, irin su Ayatullahi Mufatta, shahidan munbari. Imam Khamenei kanshi yana ɗaya daga cikin shine ya riƙe rundunar tsaron ƙasar gaba ɗaya ta riƙe revolution din kafin a hayya sojojin ƙasa din. Kuma a daidai lokacin dama limamin juma'a ne, saboda haka an sa mai bamshi kan shi ya tashi a tebur ko da kamar an je rikodin, shine ya la'anta masa hannunsa na dama, kuke gani har yanzu hannun na dama la'ance yake. Wannan bam da bai yi shahada ba, Allah ya adane shi dan irin wayannan zamuna da ya tsayar da shi. Amma aka je majalisar ƙasar, ana taron majalisa da shugaban kasa da prime minister da shugaban majalisa Ayatollah Beheshti da yan majalisun gaba ɗaya, aka sauke ta mutum 72 a kansu, aka sa ban mu ya rikita su gaba ɗaya, duk suka mutu shahidai. Iran ta da zuban jini mai tsananin gaske. Aka nuna duniya ta nuna musu cewa lalle lalle, ma'ana duniyar America da duniyar istikbari na duniya nuna musu lalle ba ma tare da musulunci kuma za mu yaƙe shi ya zuwa wannan hali. Imam Khomeini ya ce to mu kuma za mu fuskance ku da dogara da Allah subhanahu wataala da haƙuri da jihadi da ɗan makamin mu ɗan kaɗan da kalmar mu ta Allahu akbar za mu fuskance ku. Aka yi fuskance su kuma yi nasara a kansu. Bayan wayannan generation da aka samar da wani generation na biyu waɗanda suka zo suka shugabanci Iran akan mafificin yadda ma na farkon suka shugabanta a lokacin. Aka samu Imam Khamenei a matsayin shugaban ƙasa, aka samu kuma a gefensa Ayatollah Mir Musawi a matsayin wani, a matsayin prime minister. Shi wancan Mir Musawi da kuma a ƙarshen rayuwa kuma ke zo gurɓata duk aikinsa da ya yi a baya. A wancan zaɓuɓɓukan ya zo kuma yana sai gashi kuma yanzu kuma yana neman miƙa ma Isra'ila hannu a zo a rushe ɗan abin da ya gina. Addini mu ya saba mana da dan kayi hidima a farko, ƙarshe shine muhimmi. Rafsanjani na shugaban majalisa, very tough. Aka samu wani irin generation malam na muminai, na mutane masu ƙarfin imani suka ci gaba da tafi da lamuran nan har bayan da Imam Khamenei yana kan shugabancin ƙasa ɗin, Allah ya mai Imam wafati, ya yi shekara 6 zuwa shekara 7, sauran shekara 1 tinuwa ta biyu ta ƙare. Majalisar Khuburgan suka zauna, su ne wanda suke da haƙƙin ayyana jagora kafin ma abin na wanda ya wafati. Sannan suka ayyana shi a matsayin jagora. Sannan kuma aka yi zaɓe, aka zaɓi Rafsanjani a matsayin shugaban ƙasa, ya tenuwa har guda biyu na shugaban ƙasa ɗin, har sai da Iran ta samu istikrari tamama. Sannan kuma tsarin zaɓe har yau yana ci gaba. To kenan Imam ya ci gaba da jagorancin jamhuriyar Islamiyya bayan revolution, wanda challenges ɗin shi da ƙalubalensa ya wuce na revolution. Jagorancin revolution ya fi revolution wahala. Da haka Imam an samu sanadarin nifaki a cikin gida, aka kallafa ma Iran yaƙoƙi na tsawon shekara 8. Imam ya ciji, suna neman su kurkuta ta ta isu kurkutuwa. A lokacin da Saddam ya shagalta Iran da yaƙi, duniya ce take bashi makamai gaba ɗaya. A ranar da ya zama musu ƙarfan kai suke son su kauda shi, su suke faɗan cewa duk sun bashi gudunmawa, ya yi abin da ya da Iran, amma kuma yau ya zo ya juya musu baya. Da kansu suka je suka tsige shi, da kansu suka je suka tozarta shi, suka kamo shi a rami, suka yi mai abin da suka yi. Kun ga dai ƙarshen Saddam Hussein. Amma haka suka ta amfani da shi akan jamhuriyar musulunci, ya shagalta wannan jamhuriya din da yaƙoƙi masu yawan gaske wanda duniya ta dinga taimaka masa. Ƙasashen Larabawa na bayansa, Turawa na bayansa. Bayan Imam ya kafa wannan usus na sauran Islamiyya, ya kafa daula ta zauna, ya shata hanyarta a bisa hanyar Allah za a tafi da ita, ya kuma tabbatar da cewa za a yi aiki ne da asalin musulunci na Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, tsaftatacce mai haske, ba tare da an gurɓata shi da wani ra'ayoyin mutane ba, dan ya zama shine abin da zai jagoranci irin zuwa mustaqbal. A ranar 18 ga watan Shawwal Alif ta 1409, 23 ga watan Jun shekara ta 1000 da watan Mai ne, a watan Mai jana'izan shi ne aka yi a farkon watan Jun, 23 ga watan Mai shekara ta 1989, 1989, Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki ran Imam bayan a likitocin da suke kulawa da lafiyarsa, saboda ya samu matsalar zuciya tun a farkon 1981 aka mai operation. Mutanen Iran aka yi ta fitowa da daddare ana ta addu'a, ana ta addu'a, Allah Ubangiji ba Imam Khomeini lafiya. Wasu ma har ba su je gida ba da daddare ranar da Imam ya shiga asibiti, har sai da ya fito daga asibiti, har sai da ma aka fito da shi a kujera ya zo musu jawabi, sannan hankalinsa ya natsu. Saboda mutanen Iran suna da irtibadi da Imam Khomeini, suna Allahu Akbar, Khomeini rahama, Allah shine mafi girma, Khomeini shine jagoran mu. Suna cewa mu ba mutanen Kufa ba ne, ba za mu bar Ali shi kadai ba. A cikin karin maganar su, mu ahli Kufanistin Ali tanha ne mu ne, mu ba mutanen Kufa ba ne, ba za mu bar Ali shi kadai ba, muna nan tare da kai ya Khomeini a dukkan zamani, a dukkan lokaci, a dukkan matsala muna tare da kai. Suna shirye su ba mu Imam Khomeini ruhin su, suna shirye su ba mu Imam Khomeini rayuwarsu akan tafarkin da sun yadda tafarkin Allah ne. Shi kuma imamin yana magana da su yana cewa mutanen ina muku godiya, ni dan ƙaramin mai muku hidima ne. Yace ba na muku ta'aruf, ba ina muku ta'aruf ba ne, har birnin zuciya ta haka ne, ni mai muku hidima ne, ina gode ma Allah kuma ina gode muku da kuka bani dama na zama bawan, na zama muku aiki.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allah. Za kuma yana cewa ba ni ne shugaban ba, ku ne shugaban nan, ku ne jigogi, ku ne kuka ba da dukkan dama, ba don kun ba da dama ba da duk abin da zai faru bai faru ba. Saboda ina muku godiya da kuka bani wannan dama. Haka za ka ga ƙauna tsakaninsu, idan suka ga Imam Khomeini kuka suke jama'a, haɗuwa da Imam kuka jama'a suke a majalis ɗin shi, ana zuwa kuka Imam daga kuka haka Imam. A wannan lokacin wannan farik ɗin suka ce to sai an yi amaliya, sai an yi aiki, sai an yi tiyata, lafiyar Imam fa da zuciyar Imam tana da matsala. Sun ba da shawara akan cewa a ɗauki Imam a kai shi Ingila, saboda likitocin ƙwararru a can wurin aikin nashi complicated ne kaɗan, likitocin ƙwararru sun fi natsuwa da wannan. Imam ya ce a nan nake son a yi mun operation, idan ya yi na jahi fa ni'ima, in bai yi na jahi ba ku tunanin samo hanyar da za ku magance irin wannan matsala din a cikin gida. Imam aka shiga da shi wurin amaliya. Kafin a shiga da shi, Imam ya kira al'ummar Iran, ya yi musu wasici, yake cewa ina muku wasici ya ku al'ummar Iran, ku yi mun addu'a Allah ya karɓe ni. Da za a shiga da shi ɗakin operation, ku yi mun addu'a Ubangiji ya karɓe ni. Haka ya ce, ya roƙi mutanen Iran, kuka kowa ke. Imam an shiga da shi wurin operation, an yi mishi operation, amma shigan nan bai fito ba. A gadon da aka yi mishi operation da ya kwanta ya yi jinya din, har mun je gurin, mun ɗauki hotuna a gurin shi ma a asibitin da gadan da inda ya zauna har yanzu an preserve din shi, ya zama wurin tarihi. Raunin shi na kai, kayan dan kum din shi, injin din da ya zauna a cikin zuciyar shi na gurin, littafin shi da ke addu'a, du'a Kumail amin, Mafatihul Jinan din shi, alqur'anin da yake karantawa dai na asibitin. Kafin a yi operation kwanakin nan duk yana jinya din, da bayan jinya din, da har lokacin da bayan an yi operation din kai ya dan yi rayu na wani lokaci wannan, har zuwa lokacin da abin ya ƙara tasowa suka zo, har lahaza din da Imam ya wafati akwai shi a cikin talabijin ana nuna shi da yadda suke danna ƙirjin shin nan, dan an riga an kakkafa kamarori dama a gurin, har lahazar ƙarshe ta rayuwar Imam duk an ɗauka. Imam ya bar duniya a wannan lokaci din. Saboda haka nan kiran Allah Ubangiji ya zo zuwa gare shi, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Lisanin hal na Imam yake ce ma al'ummar duniya, na yi nawa aikin, na sauke na wani wurin, ya rage naku ko kuma mutanen duniya da mutanen Iran. Imam yana da wasiya da wanda yana jaddada ta akai-akai. Ya daɗe da rubuta wasiyoyinsa, wasiyarsa akai-akai, kuma yana ƙara jaddada ta, ya ƙara wani abu, ya rage wani abu, ya ƙara wani abu haka. Yana da wasiya mai shafofi da yawa, an fasara ta zuwa Hausa tun lokacin da ta fito. Daga cikin wasiyoyin ga abin da Imam ke faɗa, wasu fakarori daga cikin wasiyoyin Imam Wadisa Sirruhu, yana cewa la shakka Bi anna thawrat al-islamiyya fi Iran kanat ata'an ilahiyyan wa hadiyatan gaibiyatan manna biha Allah subhanahu wa ta'ala ala hadha ash-sha'b al-mazlum. Yake ce babu shakka kan cewa wannan juyin na musulunci a Iran ya kasance wata kyauta ta Allah da wata baiwa ta gaibi daga Allah subhanahu wataala, wadda Allah ya baiwata ga wannan al'ummar wadda aka zalunta. Al'ummar Iran, cikin yadda al'ummun ƙasashen duniya suke a yau namu na musulmi, haka ta kasance ko ma fiye da wasu ƙasashen. Shugabanninta ba su kasance face hawana, maha'inta, ajanda ta ƙasashen waje kawai suke aiwatarwa, ba ajanda ta ƙasa ta cikin gida, ba buƙatun al'umma sai buƙatun Turawa. A abin da ya shafi cikin gida sai abin da Turawa suka ce, musamman Amerika. Saboda haka nan shugaba a irin wayannan ƙasashen na musulmi, waya za a yi masa a ce an ga kana sai ka ɗauki ƙarari irin kaza, wajibi ne ka canza. Ba wai shugaban wancan ƙasan ba, wani lokaci ƙaramin ma'aikaci a ma'aikatar ƙasashen waje yake ba ma shugaban ƙasashen musulmi umarni. A wasu ƙasashen ba su isa ma shugaba ya magana da su, shugaban Amerika ya magana da su, ƙaramin jami'i. A wasu ƙasashen kuma ministan harkokin waje shine zai buga waya: to ƙasan mu dai ba ta farin ciki da irin matakin da kake son ka ɗauka na tattalin arziki, saboda wannan matakin da za ka ɗauka na tattalin arziki zai cutar da tsare-tsarenmu da buƙatunmu a yankin gaba ɗaya. Ta ai za a canza ba goban nan za a sanar. A ba mu yadda ba, yau ɗin nan muke son ka sanar, to yau ɗin kuma sai da ya zamanto waɗannan ƙasashen sun yi tasiri hatta a hutubobi na Juma'a da ake aiwatarwa da zantuttuka na addini na malaman addini. Wani lokacin idan malami ya magana, sai a bugo ma shugaba a gaya masa cewa wani malami a masallaci kaza ya yi magana, ba a yadda da wannan magani, ana san a gaya masa ya je warware, sannan ya zo ya warware. Jami'ar Azhar sai da ta zamanto shugabanta in za a naɗa shi sai wanda White House ta faɗa ake naɗawa. Ya yi wani lokaci a ƙasashen Larabawa da manyan ƙasashenmu na musulunci, manyan ba ƙananan ba, hudubobin ranar Arfa da hudubobin ranar Juma'a an yi a lokacin da sai Amerika ta amince sannan ake yada su ma al'ummar musulmi. An yi wannan lokacin. Iran ta kasance shigen haka ko fiye da haka. Wai ka bi su, in baka bi su ba za a halaka ka, ka bi su, in baka bi su ba za su mutu. Imam kuma ya ce to ya ga muku ba zan mutu ba in ban bi su ba, in sun banna din ba ga muku, mun ga muku mutuwa akan tafarkin Allah da kare gaskiya asara ne. Wai ga muku amma mai canza wannan mawqif, a yi mu gaba ɗaya mutuwa suka yi akan gaskiya. Waddu law tudhinu fayudhinun. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah kada ya san da zamani za a sa a cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin ciwon zuciya da manzon Allah ya dinga yi saboda bakin ciki da munafukai da kafirai suka dinga shuka ma manzon Allah, da ƙarshe sai da suka yi ajalin sa yana dan shekara 63. Dan shekara 63 ba tsoho ba ne. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ayi mu wani su yana shekara nawa bar duniya? Wani daga cikin su yana dan shekara nawa bar duniya? Dan shekara 20 da wani abu, 30 da wani abu suke barin duniya. Imam Jawad yana dan shekara nawa bar duniya? Yaushe ya karɓi khalifanci, imamanci? Yana dan ƙarami ya karɓi khalifanci. Ya ga maka kai kana dan shi'a, kana malamin shi'a, kana so kana gudun mutuwa. Wa karamatuna inda Allah shahada. Wannan ita ce makarantar Imam Khomeini quddasa sirruhu, makarantar Imam Khomeini quddasa sirruhu. Sai ya ce saura haka ya kamata a kalle ta, wannan sauyin haka, saboda ramzi ne na yanci, baiwa ce ta Allah a ce irin wannan ƙasar Allah ya juya ta, yanzu ta zama makoma ga dukkan mazlumi, ta zama wurin da ake sana'antawa musulunci ɗaukaka. Yau musulunci bai da gatan da ya wuce jamhuriyar musulunci ta Iran, babu a doron ƙasa. Musulmi ba su da ƙasar da take kare martaban addininsu a doron ƙasa na hakika in ba Iran ba. Galibin waɗannan shugabannin da suke da'awar musulunci, galibin su mabiyan Turawa ne, galibin su mabiyan Amerikawa ne, a can ma suke tashi. Wasu ma iyayensu 'yan can ne, uban ya auri ba Amerika ta haifa masa ɗa, ɗan yanzu shine sarki. Wani kuma duk tashin shi bai san komai ba sai can, sai rayuwar can. In sun tashi gaba ɗaya a can ake sana'anta kwakwalansu. Maha'inta ne, suna ha'intar addininsu, suna ha'intar al'ummarsu. Ƙananan mutane ne, ba manyan mutane ba. Wasiya ta ɗaya kenan. Wasiya ta biyu yake cewa la shakka bi anna sirra baqa ath-thawra huwa sirru intisar, huwa nafsu sirru intisariha, wa huwa dafu ilahi wa wahdatul kalma. Yace babu shakka Yanzu bai nasara a saura. Ya ce to sirrin wanzuwan wannan revolution ɗin da juyin nan, sirrin wanzuwansa shine sirrin nasarar shi tun farko. Wannan ko bai kasance face abu biyu. Ya ce na farko addafi'ul ilahi, na farko muwafaka daga Allah ta'ala. Kamar yadda muka buƙaci muwafaka daga Allah ta'ala, Allah ya mana muwafaka ya tabbata, saura ta tabbata ta nasara. To muna buƙatan ko da yaushe mu koma zuwa ga Allah mu roƙe shi ya wanzar mana da ita ta ci gaba da saura. Sannan abu na biyu, haɗin kai. Duk ranar da muka rarraba, saura ta faɗi. Imam ya ce wahadatul kalma ɗaya daga cikin sirrorin wanzuwan wannan tafiyar kenan. Kuma har yau abin da ke riƙe da ita kenan. Kuma har yau abin da Turawa suka ta ƙoƙarin su kirkira a cikin Iran, rarraba, sun kasa. Duk ranar da suka yi nasara kuma ranar ta faɗi. Kar Allah ya nuna mana wannan rana. Duk al'umman da ta rarraba to ba ta sana'anta nasara. Duk tafiyan da za ku yi, ku yi ƙoƙari ku gina shi akan asasin wahada. Duk tafiyar da za ku yi, kar ku yadda ku aje shi asasin wahada din ne ya zama shine asasin kowace tafiya za a yi. Ba a ce wai in za a yi wahada ka jira dukkan al'umma ta zo a haɗe ba. Da Iran tana jira duk musulmi su zo a haɗe a Saudi Arabia, a Kuwait, a Jordan, a zo a haɗe dan me da ba a yi komai ba. Amma mu ɗin nan dai da muka yadda da abin da muke yi, to mu haɗe kanmu, sai mu sana'anta daidai nasara daidai gwargwadon namu. Sannan sai mu ci gaba da kiran saura ku zo mu haɗe tare. Sun ansa, fine. In ba su ansa ba, mu ci gaba da haɗin kai dan wanda ke hannun mu kai su wuce. Wanda suke gaya mana cewa duk mu haɗa sa'ayin mu akan haɗin kan 'yan Shi'a a ƙasar Najeriya, nan mun yi bakin ƙoƙarin mu, abin ya gagara. Wani kuma ya kamata daga sauran ɓangarorin shi ma ya dan gwada ya sa'i. Mu mun yi namu, abin ya gagara. Ko yanzu mun zo mun haɗe kai mu imu imu a ayyukan mu na Rasulullah azam, mun haɗe kai muna sana'anta gwargwadon abin da za mu yi. Ba za mu yadda wani ya kawo mana rarraba a aikin mu ba. Za mu rushe kowane irin abu ne zai kawo mana rarraba tsakanin mu. Amma dai a gefe kuma muna ƙoƙari mu kira duk sauran ɓangarorin sa zo mu haɗa kai. In sun zo fa ni'ima, in ba su zo muna nan tsuntsiya madaurin ki ɗaya. Abin da za mu iya tabbatarwa mu tabbatar, abin da za mu iya sana'anta na nasara mu sana'anta. Haka al'ummar musulmi dan sun ki zuwa haɗa kai shikenan, ba ni kuma za ku komai ba. Ko ku haɗe, ko wanda kuka yadda haɗin kai ku haɗu, ku haɗe kai ku yi aiki tare inta. Kar mu yadda rarraba ya shigo mana. Dan masallacin nan da yar makarantar nan, in kuka yadda rarraba ya shigo, kun gama yawo. Sunan ku khabaru kana, ba ko ismu kana, khabaru kana za ku. Allah yana nasarta ku, kuna jin daɗi, ku haɗe kai, ku zama tsintsiya maɗaurin ɗan eriyoyin nan da ku. Kar wannan yaje yana yi da wancan, ai wani bai iya ba, ai wani kaza, ai wani bai ba. A duk abin da aka ga ba a fahimce shi ba, to ai ƙoƙari a zo a baje shi a bisa tebur cikin yan uwantaka da ikhlasi da neman mene, da neman dama wannan aikin duka na Allah ta'ala ne. Kuma duk mu cire son zuciya a ciki, mu kalla Allah shi kadai, dan shine sirrin haɗin kai. Amma idan ka wannan na kallon wancan, wannan na kallon wancan, ni wancan can yake kallo, wancan can yake kallo, wannan maslaha shi na gabas, wannan na kudu, wannan na arewa, wannan na yamma, ya kake gani? Kowa zai tafi wurin maslaha shi. A ina za a haɗe? Wanda maslaha ke gabas ya dumfari gabas, ita kadai yake kallo, baya kallon nan. Wanda ke kallon arewa tashi maslahan ya dumfara. Ta yaushe duk suna tafiya kan maslaha, ta yaushe za su haɗe? Amma idan gaba ɗaya sun haɗa, Allah shine manufar Allah, ko abu da yake Allah dan ɗaya ne, ya kake gani? Kenan duk inda za a tafi, a gabas ne ko a kudu ne ko a yamma ne ko a arewa ne, wa ake nema? Fa aina ma tawallaitum fa thamma wajh Allah, Allah shi kadai. Da haka ƴan uwa, sirrin nasarar ƴan Shi'a a Najeriya gaba ɗaya shine su haɗe kansu. In suka ƙi haɗa kansu, to duk gurbin da ya haɗe kanshi zai samu ma kanshi wani nau'i na lamuni, insha Allah. Allah zai kare shi. Amma idan da za mu haɗe kanmu gaba ɗaya, to za mu samu nasara. Amma idan muka bari muka rarraba, ai wannan ya zagi wannan, wannan ya faɗa mu wancan magana, wannan ya gaya mu wancan baka iya ba, wancan maslaha yake kallon nan, ra'ayi yake kallon wancan, menene yake kallon. Ahlul bait an aje su a gefe, ai ta zaluntar su bayan Allah nan. Bayan hasken ya dan bayyana da kyar a nan, sannan hidimar da za a yi musu wai a ƙyale su ai ta zaluntar su, a sarauta wannan zai yi, a wancan harkar dukiya zai sa a gaba, a wancan kaza. Duk nasarar da za a, duk abin da za a samu ma Ahlul Bait salamullahi alaihim na kafuwan tafiyar su a wannan saha din da ya hidimar da za a yi, a wannan adawa da wannan, wani bai so in dai ba shine ba, wannan kaza, wancan kaza. Dan da kaga wannan maulana ƙyale wancan, je wurin da zaka hidima ka sana'anta nasara kai haɗin kai. Allah na tare da wannan gurin. Imam ya ce wannan sirrin biyu, ɗaya Allah, biyu haɗin kai. A cikin wasiyar ya faɗi wannan. Wata fakara daga cikin wasiyar yake ce ayyuha sha'bul mujahid, yana magana da al'ummar Iran. Ya ku al'umma mujahida, innakum taslukuna dariqan salakahu jami'ul anbiya'i. Kusan hanyar da kuke bi ita ce hanyar da dukkan annabawa suka bi. Imam Qudus wannan hanyar ɗin nan Ita ce hanyar da dukkan annabawa suka bi alaihi salam. Wa huwa at-tariqul wahid lis-sa'adati al-mutlaqa. Ita kaɗai ce hanyar da ake samun dacewa da ba kaidi, sa'ada mutlaqa. Ba ita ba, ba za a samu sa'ada ba. Na'am, da wuya. A gefen ka akwai wanda ya kashe annabawan ma da suka ba hanyar, yana nan a gefen. Wanda suka kashe annabawan Allah, jikokinsu suna nan, kana raye tare da su, ba kai ma ba za su ƙyale ka ba. Waye kashe annabawan Allah ta'ala? Suwa suka kashe annabawan Allah? Ha, suna nan a gefe. Yau suwa suka shagalta duniyar nan namu da fitintunu? Sabe da sabe ga ayoyin Qur'ani ne muna raye tare da su. Su ne suka shagalta mutane da fitintunu. Wannan ita ce hanyar annabawa idan an ci gaba da bi. In goga cika wannan Isra'ila da wannan Yahudawa da wannan Amerika, Allah, idan mutum ya saba musu, wa Maulana, a cikin saba musu akwai bin Allah, a cikin bin Allah akwai saba musu. Saba ma bukatunsu shine dan Allah. Yau ta bayyana inda bata bayyana ba. Abin da suke so yana cikin saban Allah, abin da suke ki yana cikin yaddan Allah. Kai musulmi, wanne ka zaba? Wadih. Imam ya ce hanyar annabawa ce, kuma ita kadai ce hanyar da za ta kai mutum zuwa daga dacewa. In ba haka nan ba, duk mutum ya gama dambarwar ta duniya, in sun ga dama ba ƙyale shi za su yi ba. Idan da gaske ne abin da ake faɗa, wasu wai malaman addini a Najeriya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An dai wannan labarin ya zama gaskiya, an yi zama da su a Isra'ila kwanan nan ta yadda za a gama da Shi'a a Najeriya. To idan haka ne, Allah. Wannan dariyar ta kasancewa na dan Shi'a ne, amma ta kasancewa na cikin folder din musulmai gaba da abin takaici ne, abin haushi ne. Lalacewa ta kai lalacewa, saboda amin Najeriya, amin musulmin arewacin Najeriya, ami da zaran ka kawo mai Yahudu bai jiran ba Isra'ila, duk abin da ya shafi Yahudu ba shi ba shi. Haka ne ko ba haka ba? Ami. Kuma da zaran Yahudu ya shigo, an raba hanya. To da mamaki a ce wai malaman addini wai a ɗauke su a kai su Isra'ila su haɗu da wani mufuti. Sai da aka daɗe, suka daɗe a Isra'ila na kwanaki kafin mufutin ya zo shi kuma daga Qatar. Qatar, kafin mutum ya zo sannan ya ba su fatawa, su dinga gaya mushi shi an ci ga yana, ai suna jin labari, eh, shi an ci na yana bunƙasa, akwai wasu mutane da su ne suke da alhakin yada shi an ci, saboda haka nan kaza kaza. Saboda haka yanzu an tsara da fatawan a gama da shi an ci a Najeriya. Idan wannan ya tabbata, to zai yi ɗaukan dalaba ga mu. Bismillah, shege ka fasa. Ha ce zai gama da shi a dan Allah ka su fasa, su ga inda za su. Hanyar annabawa, ai wallahi sai ta kai labari. Ai hanyar annabawa ce ta manzanni, wallahi babu wanda ya isa ya hana wannan hanyar. In ko ya tilasta mu ne mu so Isra'ila ko mu yadda itirafi da ita, ƙarya mutum yake. Mu al-additional mu ba wata ƙasa sunanta Isra'ila, ba ta. Ba ma goyon bayan Isra'ilawa, ba za mu kuma mu goyi bayan su. Muna tare da Falastinawa ne. Addinin mu haka ya karantar da mu. Qatlatul anbiya, su suka dinga kashe annabawa. Alqur'anin yana tare da ni, ka ce in kafirce mai. Wa man yakfur bit taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa la infisama laha. Wallahu yukhrijul ladhina kafaru min az-zulumati ila an-nur wal ladhina menene, wallahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur wal ladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila az-zulumat. Na zan yadda da ido na biyu. Mu yan Shi'a ba za mu yadda ba da dukkan tsayafin mu, kuma yan uwan mu Ahlus Sunna ma ba su yadda ba. Wani fandararren munafiki shi zai je ya je ya gwada, kuma Allah ya tsine mishi idan bai ba. Mu ba ma lallaba mutum kai ya je yayi, Isra'ilawan su zo su goya mai baya ya je. Wai malamin addini an je an yi zama da shi, ya rena iyayen shi idan bai ba. Duk mutumin da ya ce ya ƙyale mu ya ƙi da Allah tsine mai, ya zo ya fara, ya zo ya gwada ya ga yadda Allah zai da mutum. A halal baitin ai ba mu muke daga su ba, ai kuskure suka yi, ai wallahi kuskure suka yi. Wai sai ɗauka akwai wani mutum a gefe shine yake ɗaukaka mazhabin Ahlul Bait. Dukkan wasail ne, ƴan ƙananan wasail ne a hanyar bayyana Allah, ƴan ƙanana, ƴan mutsi mutsi. Sababban manya manya shine Allah ta'ala. Mutum ya je karo da shi ya gani.
Mu ɗin nan kwana nawa za mu ban duniya? Matsalolin duniya ba sun ishe mu yanzu, matsalolin kanmu sun ishe mu. Matsalolin tattalin arziki ne, matsalolin lafiya ne, rashin wutar lantarki ne, rashin ruwa mai tsafta ne, ga duk sababin mutuwa sun kewaye mu. Haka ne ko ba haka ba? An jima ana karatu ka je ni bar ya ke daga an jima ka ji wannan bau, an jima ka ji wancan ɗau, an jima wannan gulab ya mutu, duk matsaloli ga su ne kewaye da mu. Allah ne ke abin sa, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Wannan tafarkin na Ahlul Bait ya shigo Najeriya, Allah ne ya je hoshi Najeriya. Dukkan makaman da mutum zai yi sai dai ya yaki Allah, ba abin da zai iya. Da haka zaka ga Imam a cikin fakara ta gaba, cikin fakara ta gaba, ba ita ce ta gaba amma tana da alaka da abin da na faɗa. Imam yake cewa? Imam yana cewa atlubu a cikin wasiya, ina nema, ina roƙo, biman tahaljid, da dukkan ƙoƙari, da dukkan nufi, da dukkan jiddiya, da gaske, wal khudu'u, da ƙasƙantar da kai. Yani Imam yake ce ina roƙon ku da dukkan jiddi, kamar ma'ana roƙon ba ina ce ka da Allah ya kaza ba, a'a, da dukkan jiddi, na haɗa hankali na akan wannan. Sannan Imam ya ce kai ba kawai na haɗa hankali na, ina ƙasƙantar da kai. Duba, Imam Khomeini ne yake faɗan wannan, ku saurara ƴan uwa. Ina ƙasƙantar da kai gare ku ya ku al'umma, ayyuha sha'ab, ya ku mina sha'abul muslima, ya ku al'ummar musulmi. Imam Khomeini na ƙasƙantar da kai a ƙarƙashin ƙafafuwan Khomeini kuddisa sirru, al'ummar musulmi yake magana da shi, an yattabi'ul a'immatal athhar, ya ce ku bi imaman Ahlul Bait alaihi salam. Kai Imam, kai wallahi ba ƙaramin mutum ba ne. Da yake wannan roƙon ya ce da dukkan jiddiya da ƙasƙantar da kai ga al'ummar musulmi, mafita kuna wurin Ahlul Bait alaihi salam. Kun bar Ahlul Bait za ku ɗaiɗaice, ku zo gurin Ahlul Bait salamullahi alaihi. Yace ku zo wurin su alaihi salam, uzama adilla albashariyya, manyan masu shiryar da mutum. Yace kun ga dan abin nan da kuke ganin muna gabatarwa duk dan su ne, duk su ne suka nuna mana. Wa yaltazmu bi thaqafatihim as-siyasiyya, ku riko da irin wayewarsu ta siyasa ta Ahlul Bait alaihi salam, abin da suka karanta, wal ijtima'iyya, irin tsarin Ahlul Bait na ijtima'iyya, wal iqtisadiyya, irin tsarin Ahlul Bait na tattalin arziki, wal askariyya, ku riko da irin tsarin soji na Ahlul Bait alaihi bir ruhi wal qalb, ku riƙe su da rayukanku da zukatanku, abin da suka karantar ku yi aiki da shi. Wa badal al arwah wa tadhiyat bil a'zza, ku gabatar da rayuka, ku gabatar, ku sadaukar da waɗanda kuka fi so a wannan tafarkin. In ji man gudu sasso yana roƙo na ƙasƙantar da kai ga al'ummar Iran da al'ummar musulmi baki ɗaya. A cikin duniya ne an samu Imamu yan kalilan ne, majmu'a yan kalilan a Lebanon, majmu'a yan kalilan a Palestine, Jihadul Islami, Hamas, majmu'a yan kalilan a ina, a ƙasashen duniya, yan kalilan, yan kalilan. Amma su wane ne suke sana'anta nasara? Su wane ne suka galabci waɗannan mutakabburan mustakbara? Su wane ne suka galabci wannan yan tsirarin? Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi islam. Kar ku yawan sai ruda ku. Wala tahinu wala tahzanu antumul a'laun in kuntum mu'minin. Ku riko da imani da kar ku bakin ciki, kar ku ji rauni a gaban kowane irin makirci. Innahum yakiduna kaida wa ana, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahilul kafirina amhilhum ruwaida. Dan cirkita su ba wai suna makirci ba ne a ɓoye, a jiya ya kullu wannan kullu wannan, ya ce ƙyale su suna kullu wannan kullu nawa. Ko a wata aya yana cewa in kana wa in kana kaiduhum, haka ne? Ku tuna min ayan, na manta. Wa in la tazulu bihil wa in kana makaruhum la tazulu minhu aljibal. Makarin su babba ne, makircin su babba ne, ba ƙarami ba. Wai albishir ake mana ma yanzu a Najeriya, wai 2015 lokacin da za a yi zaɓe mai zuwa, wai mun wargaje gaba. Kuma wani ya ɗauka wani abu, Allah ya ga wajen hannun to wannan zancen da ake yi 2015, shekara ta 15, ya kake gani? Mene nake gani? Wai an ce Najeriya za ta rushe, wane ne halicce ta? Wanda ya halicce ta ne ga ma? Ko wanda ke riƙe da zaman lafiyanta? Duk uban da yake jin zai rusa Najeriya sai dai shi ya rushe. Alƙur'an sai dai shi ya faɗi. Wai rusa mana ƙasa dan addini ko dan me? A'a, na zan Najeriya kaza kaza, a'a, ai za a yanke, a yanke ma. Ba Allah ne yake fitar da arziki ba? Duk wanda yake son ya tafi ya tafi. Najeriya tana nan a Najeriya. Ba wanda zai rusa mana Najeriya. Kuma Najeriya ƙasar musulmi ce. Kuma Shi'a ta shigo.
Kuma sai ta yi galaba, wallahi sai ta yi galaba. Ina faɗa muku wannan magana, sai ta yi galaba. In ci Allah ya da yara jikokinmu ko ƴaƴanmu za su gani. Sai ta yi galaba, ka ki ko ka so. Wallahu mutimma nuri. Wa ya aballahu illa an yutimma nurahu. Ah, walau kare hal kafirun ko mushriku, ko kafirai sun ko mushrikai ko munafukai sun ki, wallahi wannan hasken Allah ne, ba uban da zai iya dishe shi. In kuma akwai, ga ina, bismillah. Ba wanda muke, ni dai wallahi bana dan shi akai ya roki kowa kan komai, saboda duk wannan nasarorin da Allah ke ba mu, Allah ne ba mu. Kun ba dabarar mu ba ne, ba wata rawa muka yi Allah ya ba mu ba. Mu zama mukhlisai, mu zama mu'minai, ba wani khaufi. In har ana shiryo mace an ci ne makirci, wallahi zai kare, zai tarwatse, zai watse. Ku ce na faɗa dan gaskiya ne. Haɗin Ahlul Bait tun yaushe ake mai makirci? Tun yaushe ake mai? Tun ran da Imam Ali alayhi salam ya daga hannun Imam Ali ce man kuntu maulahu fa hadha Ali maula, ake tunanin yadda za a gama da Ali ibn Abi Talib.
Muhammad wa ali Muhammad.
Har shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai ruwayoyin da suka ce munafukai sai da suka yi mitin bayan an dawo daga hajjil wada, suna neman su yi ajalin sa saboda ya daga hannun Imam Ali ya ce man kuntu maulahu. Kun san wannan? Har manzon Allah sai da aka mitin a hanya a halaka shi saboda ya daga hannun Imam Ali ya ce man kuntu maulahu. A'a, to an manta da abin da ya faru ne ga Hars alfahari, ya ce amartana bis salati fa sallaina, amartana bis zakati fa zakkaina, fa amartana, ka ce mana mai sallah mun yi, ka ce mana mai azumi mun yi, ka ce duk wannan bai ishe ka ba sai ka daga hannun dan dan uwanka ka ce wanda na zama shugaban sa, shugaban sa. Wannan daga gare ka ne ko daga Allah ne? Manzo Allah ya ce masa wannan daga Allah ne wallah. Ya ce ya Allah, in wannan daga gare ka ne ka saukar mana azaba. Menene? Fa anzal alaina sa'aqatan aw tunzil alaina azaban alim. Ka saukar mana da tsawo ko ka saukar mana da azaba. Bai juya baya ya tafi, bai nisa ba Allah Ubangiji ya saukar masa da azaba ɗin nan take, ya faɗi kasa matacce. Haka ne ko ba haka? Allah ya ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'in lil kafirin laysa lahum. To ku ɗauki dan ƙaramin takadiri in kana tunanin ranar da manzo Allah ya daga hannun Imam Ali alayhi salam ya ce man kuntu maulahu fa hadha Ali maula. A ran da wani malami a garin nan ya tashi ya huɗu ba ta juma'a a watan Ramadan, ranar juma'a, watan Rabi'ul Awwal, wai watan maulidi ya shigo a satin farko, ya tsawatar da mutane akan bid'a, ya kumfan baki, ya ihu, ya ce 'yan ɗariƙa sun je suna haɗa kai da 'yan shi'a waɗanda arna ne, da kalmar arna ne mai radiya, da kalmar arna, da kalmar arna kun je kun haɗa kai kuna ce ku musulmi ne, ku Ahlus sunna ne, kuna maulidi da su. To ai mu wannan maulidi ya gama duk surutan shi, sannan ya mubahala. Ya ce Allah Ubangiji, idan wannan abun ba gaskiya ba ne ka ba mu nasara, in gaskiya ne ka ba su nasara. Wani abu mai kama da sati na biyu ya zo ya santin yin wancan, ya ce in da gaske su ce amin, ya santin wancan, ya ƙara yin me, ya ƙara yin huɗu ba, ya kuma maimaita da santi, ya ƙara maimaita, ya ce ba su ce amin ba. Limamin masallacin Ado Bayero a sati na uku ya amsa ya ce to mun ce amin, abin da ka faɗa na addu'a mun ce amin ɗin, mun yi mutabara wannan abin sosai. Na faɗa ma 'yan uwa na ce to duk mu daina raddi, dama muna masa raddi. Na ce dan ya yi tsinuwa, ya aje ahal baiti a gefe dan ya ce mana arna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda alqur'ani ya zo ya ce manzon Allah ya ce ma Ahlul kitabi in har da gaske suke. Lokacin da ya tashi fita da manzon Allah ne da Ahlul Baiti, shi ma da ya tashi mubahalar manzon Allah da mabiya Ahlul Baiti aje a gefe kan maulidin manzon Allah yake zace, sannan kuma mu cewa mu arna ne, ya mubahala ko bai ba? Na ce to ai an gama mana, Allah ya gama mana komai, ku jira ku ga natija. Na faɗa ko ban faɗa? Shekara ɗaya rak, shekara ɗaya, a ranar juma'a a watan Rabi'ul Awwal, a wannan mahallin da sallan asuba, ya yi raka a farko, ya karanta Fatiha, ya karanta sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'in lil kafirin la yasallahu da shine abin da ya karanta, ya yi ruku, ya yi sujjada, saka da gargaza shi. An yi haka ko ba a ina kai a Kano ba ma mutaba'a ne. Wani abin yana da alaka da mabiya Ahlul Baiti da Maulidin Manzon Allah ko bai da shi? Yana da shi ko bai da shi? The same rana, the same wata, Rabiul Awwal, a ranar juma'a, Akan daidai inda mumbarin da abin yake, sannan ya karanta sa'ala sa'ilun. Wannan a jarida na gani, ce inna lillahi wa inna ilaihi. A jaridar Aminiya na karanta, wani wanda ke gurin yana ma yaban shi ne, ya ce ga surar da ya karanta, ya karanta sa'ala sa'ilun bi azabin waqi. Allah bai nuna mana ba kawai, kila ba mu iya fassarawa ba, kila ba mu iya ganewa ba, amma Allah ya magana da mu ko bai ba? Allah ya ishara ko bai ba? Allah ya nuni ko bai ba? Da irin wannan wanda suke masu yawa in za a ambace su a wasu gurare da wanda ba mu sani ba da Allah zai bayyana mana. Allah shi yake aikin, ba mu ba ne. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah harama. Imam ya mana wannan wasicin. Ɗaya daga cikin na kusa da ƙarshe, Imam ya kira, wanda shi kuma kira ne shi ma ya shafe mu kaman sauran, yana cewa talabi huwa annahu yanbaghi ma'rifatul waqi' awwalan. Yace to kira na shine ya kamata ku san kowane waƙi kuke raye. Warhamu hala hazal islam al-garib. Yace ku tausaya ma wannan musuluncin bako duk matakin da za ku ɗauka. Allahu akbar. Warhamu hala hazal islam al-garib, ku ji tausayin wannan musuluncin wanda bako ne, inji Imam Qadisa Soko. Karatun waƙi, makiya ba sa bacci, abokan hamayya ba sa bacci. Imamu Ali ya ce man nama lam yunam anhu, wanda ya bacci ba za mai bacci ba. Kar mu taɓa gafala da irin tanaje-tanajen da makiyan mu suke mana. Ba bacci suke ba kullum. Ba mu da abin da za mu kalubalance su da shi, amma muna da makami ɗaya da ba su da shi, kuma wannan makamin ya fi nasu kaifi, ya fi nasu ƙarfi. Ku gaya min wani makami ne wannan? Wanne ne? Kai mazlumi ne, kai wanda ake zalunta ne, kai kake da addu'a. Sannan ka gaya min addu'an nan ta Imam Zainul Abidin da ke cikin Sahifatu Sajjadiyya, duk dan wata na da wannan du'a, kuma yanda du'a tawassul din da kake daga hannu kana, ka san dalilin da yasa aka bar maka du'a ahlul thugur? Kun san dalilin da yasa aka bar shi? Kun san amfanin shi? Mashlul wa aka bar ma du'a al-mujir wa aka bar ma irin wayannan addu'o'in, wannan tarin addu'o'in a kowace rana? Maulana, idan kai sallan asuba me kake karanta maka kanka? Wannan ta'aqibat na sallan asuba kuna karanta shi? Bayan ka gama kai istighfarorinka, kai tasbihatuz zahra, kana tawassuli da waɗanda ya kamata kai tawassuli, kana magana da Allah subhanahu wataala da daidai halin da ake ciki. Asbahatu allahumma mu'tasiman bi izmamika al-mani alladhi la yuha la menene min sharri kulli gashimin wa dariqin min sa'ir man khalaqta wa ma khalaqta min khalqika as-samit wan natiqi fi jannatin min kulli makhufin. Duk abin da kake tsoro kana sa kanka lokacin kana kariya. Duk abin da kake tsoro, ma wa man, na mutum ne ko na aljanna, na mai rai, na mai hankali ne ko mara, ma wa man, ka sanya ni cikin wannan halin. Sannan ka sanya Ahlul Bait alaihim salam wurin mene? Wurin wannan tawassulin, a wurin wannan du'ayin naka, dan su garkuwa ne gare ka. Allah ne ya zaba maka wannan garkuwa. Kana cewa mene? Mu'tasiman bizmamaka almani alladhi la yadawu Allah min sharri kulli gashin wa darin sa'al man khalaqta wa ma khalaqta min khalqi samit wan natiki fi jannatin min kulli maqufin menene samitatin wala'i ahli bait nabi. Ha, wannan wala'a din Allah ka samu ita ta zama garkuwa, wala'i ahli bait nabi. Ha, wannan wula'a din ta albaita ka roki Allah ya sanya ta zama ta garkuwa. Musa ba gadan yana da wata waƙe mai daɗi a cikin wani magana mai daɗi a cikin waƙoƙin sannan yake ce Allah subhanahu wataala ka sanya su zama mini layu. Wannan baitocin waƙen yabo su zama mini layu. Baka buƙatan cakarniyan laya da wani ne ga wula'ar ka ga ahlul alaihi salam su zama kalaya, ta zama kalaya da Allah zai kare ka da ita daga dukkan sharri, sharrin mutum da duk wani abun tsoro wanda ka sani da wanda baka sani ba. Wala ahlul baitin mu'tasiman min kulli qasidin li, yazo ina kariya da duk wanda ya nufe ni da mene bisu'i, da wani mummuna abu. Ina sanin haƙƙinsu, ku gaya mu. Ina san ƴan uwa su ji yadda du'a take. Ina itirafi bi haƙƙi da haƙƙinsu har zuwa ƙarshe. Addu'a, kar ku taɓa barin addu'a dare da rana. Halin da ake makircin da ake ma 'yan shi'a babba ne. Allah yana kare mu, amma da sabubba. Mu tanaji ɗan sabubban da muke da shi. Ba mu da makami, ba mu da kowuka, ba mu da duk wannan abubuwa, duk wannan sabubban ba mu da su. Ba mu da irin tsarin fada da irin tsarin tashin hankali da irin, ba mu da wannan tsarin duka. Duk ɓangarorin shi'a na san ba su da wannan.
I'tiqadi na shine duk ba su da wannan. Dukkan su, ba kawai namu ba, a iyaka sani. Duk ɓangarorin shi ba su tsarin tashin hankali da tsarin faɗa. Struggle ɗin su tabbatar da aƙidar su. Struggle ɗinsu yanzu kusan a tsakan shekarun baya bayan nan kusan duk ƙungiyoyin Shi'a ayyukansu na tabbatar da aƙida ne. Da yaɗa aƙida a tsakaninsu. Kusan duk ayyukan sun haɗe. To amma ka ji zantuttuka a ayyan Shi'a kaza. Yanzu akwai wasu mutanen da suna tsammanin wai mu yaƙi za mu yi. Su kuma suna tanaji ne, ana zuga su akan su yi tanaji akan wai mu muna tanajin yaƙi da faɗa. Da faɗa da mi faɗa da wannan shi nake faɗa da wani. A ina ka taɓa ganin shi ana faɗa da ɗan uwansa musulmi? Ko wanda ba musulmi, don me za mu faɗa da shi? Don me? Ko rikice-rikicen addini da ake da ƙone-ƙone da ake, ka taɓa ganin 'yan Shi'a sun shiga? Ko 'yan buraza ma, hatta 'yan buraza su je suna ƙone-ƙone an yi rigima addini, an taɓa kama su da wannan a tsawon shekaru da ake rikice-rikicen addini? Ka taɓa ganin buraza sun shiga? Ba su ne da ake gani masu zanga-zanga da wane ne ake musu ganin violence da sauran, ko su ba sa shiga rikicin rikici su ƙona cocin wani su ba sa shiga. Sannan wasu yanzu suna tunanin wai mu ai shiri muke su masu. To ba haka aka fara zance tsakanin musulmi da kirista ba, ai suna tanaji, ai suna tara makami, ai dabbe dabbe. Amma duk abin da mutum zai nace mu ba ma roƙon shi kai yayi, amma Ubangiji ya fi ƙarfin sa. Kuma wula'ar mu ga Ahlul Bait garkuwa ce wadda ba abin da zai same mu da ita. Ku saurari wannan hadisin, ku saurari wannan hadisin. Hubbu aliyin, a wata ruwaya la'alla wulayata aliyyin, ko son Imam Ali alayhi salam hasanatun, wani abu ne mai kyau wanda la yadur hasayya, ba wani mummuna abu da zai zo shafe shi ya cutar da shi. Bal idan wula'a ta kai wula'a ga Imam Ali alayhi salam, maciji ba zai tsare ka ba, maciji ba zai tsare ka ba, Allah kuwa.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kai me suka ɗauki Ali alayhi salam? Haka kawai muke cewa shahada anna aliyan waliyullah, haka kawai? Wallahi ba haka ba, ai waliyullah ne na gaske. Wannan ke. So Imam ya ce a ringa sanin condition dan ɗaukar matakan da suka dace da conditions. Kar kai bacci dan uwa, ka ringa karanta abubuwan da suke faruwa cikin society, ka ringa tunani akan abin da suke faruwa cikin society. In ka fahimci wani abu da ke faruwa a cikin al'umma, kai ƙoƙarin ka tattauna tare da dan uwanka. Alal aqalla mu ɗauki matakin addu'a dan kare kanmu, matsa wurin addu'a. Kuma gamayyar addu'a, duk wanda baya halarta shi kansa, duk wanda bai halarta gamayyar addu'a, ga addu'a kuma nan ga tawassul nan mun yi a masallaci. Insha Allah masallacin Hausa za mu buɗe du'a tawassul, wanda suke nesa za su iya zuwa can tawassul da kuma insha Allah kafin azumin nan muke fatan cikin Sha'ban mu gabatar da shi in Allah ya da kuma mana addu'a ta yanda azumin na Ramadan, tafsirin Ramadan za mu yi a cikin masallaci, za mu yi wannan a cikin masallaci da idan Allah addu'o'i za mu baza su a ko'ina, wani lokaci a unguwan ku, a ranakun Juma'a da yamma a ringa samu ana addu'a, addu'a nuduba wadda take alakanta ka da dan uwa da Imamul Hujja da safe kana riskan ma'ana. In watan Ramadan yayi duk dare in za ku iya yan uwa, kar ku manta da du'a. In za ka iya karanta joshin ka, amma dai in ma ba za ka iya joshin ba, akalla ka lazumci wannan iftitah. A cikin iftitah ka san abin da kake faɗa kuwa? Allahumma inna nashku ilayka faqada nabiyyina wa ghaibata waliyyina wa qillata adadina wa kathrata aduwwina wa tazahura zamani alaina. Haka kake faɗa cikin magana. Ya Ubangiji, muna kuka gare ka na rashin annabinmu da fakuwan imaminmu, imamul hujja, da ƙarancin adadinmu, da yawan maƙiyanmu, da yanda duniya ta fito mana gaba ɗaya. Fa inna, ka taimaka mana bi fatahin minka tu'ajjilu, da wani fatahi wanda zaka gaggauta shi, ha, wa nasrun minka wa nasrun tu'izzu, haka ne ko? Wa sultana haqqin tuzhir, wa rahmatun minka tujallil, rahmatuka ya arhamar rahim. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. أكبر. برحمتك يا أرحم الراحمين. Addu'a iftita dan uwa, in baka halarta ka zauna cikin ƴan uwanka kai addu'a iftita, kai rashi. Ka je can ka karanta kai kadai ba hudurul qalbi, ka san ma me kake faɗa ba. Allahumma inna menene, baka ma san me kake cewa inna baka ce. Zo zo cikin ƴan uwanka, Allah ya haɗu, ya ga haɗuwanku gaba ɗaya, ci na an samu saboda haɗuwansu ko da ba hudurul qalbi.
Kawai da albarkacin addu'a sai ga nauyin kafa a addu'a. Mu ringa halartar addu'o'i, tawassul kumail, in so samu ne kana kusa ka tako da kafa, in ba cutarwa ta kowa da kafa. Allah ya muna muwafaka. A ƙarshe Imam yana cewa al'amarin da ya wajaba a yi ƙoƙari a kansa a yanzu, ku saurare ku gane sirrin da Iran take ci gaba a kansa. Al'amarin da ya wajaba a lura da shi sosai a yanzu, a kuma yi ƙoƙari a kan shi yanzu kuma a nan gaba. Al'amr alladhi yajibu an yunsab alayhi al-juhud al'an wa fil mustaqbal, abin da ya kamata a himma a kansa sosai kuma da yanzu nan gaba, wa yanbaghi an tudraka ahammiyato, kuma ya wajaba a riski muhimmancin sa min qibal ash-sha'b al-irani, ta fuskan al'ummar Iran wa musulmi al'alam, da al'ummar musulmi gaba ɗaya, abin da ya wajaba su kula huwa ibtalu maf'ul al-i'lam al-mufarriq al-haddam. Shine mu ƙoƙari mu fahimci, mu kuma lalata, mu gurɓata tasirin kafafen yada labaran da ke ƙoƙarin raba kawunan mu, wanda kuma idan ba mu yi ƙoƙarin haka ba, to ƙoƙarin rusa mu yake. To a halin yau ana fama da wannan. Aljazira tana nan, ita ce abinda take bassin firka a tsakanin al'umma. Aljazira da wata tasha Al'arabiya, harka bassin firka. Kafafen yada labarai yanzu na wannan ƙasashen Larabawan galibin su banda yada kiyayya da adawa tsakanin musulmi. Kaga an yi tasha guda wai ita ta addini ce, amma tana ƙoƙari ne wasu don almustaqilla, ƙoƙarin ta ta muzanta wata mazhaba din. Yanzu an yi wata Sunna TV, banda zancen a muzanta wata mazhaba ko a muzanta wasu mutane, aikin Sunna TV ba wani abu idan ba ƙoƙarin lalata Shi'a dai mata ƙarya da yan dariƙa ba. Yanzu harkar rarraba ‘yan uwa ya shiga cikin kowace firka, ya tashi daga ɗan Izala, ɗan ɗariƙa, ɗan Shi'a, ya koma cikin gidan ɗariƙa ana yi, cikin gidan Izala ana rarraba, cikin gidan Shi'a ana rarraba. Allahu akbar! Ta hanyar tasirin Facebook, al'ilamul mufarriq, Facebook, Twitter, ɗaya daga cikin hanyoyin da ake raba kan jama'a. Ba Yahude, ba Isra'ila yana iya ya san Hausa, ya shiga cikin Facebook ya nuna shi dan wannan ɓangaren ne, ya dinga attacking wannan ɓangaren. Ba Isra'ila yana iya, ba dole ne sai an san ka ba. Yana iya amfani da sunan wani, yana iya amfani cewa din shi dan kaza ne. Ku yadda da ni, wannan yaƙe-yaƙen da aka fara da abubuwan da aka fara a ƙasashen Larabawa sun fara ne daga ina? Daga Facebook. Daga nan aka fara yaƙi. Farkon shi cacar baki ne, daga nan hararan juna, daga nan na fara kai kafa ko takalma, to daga nan kuma shikenan sai abin da Allah ya yi. To mi ƙoƙarin gurɓata tasirin wannan abu. Na farko, kar ka ɗauki giba, kar ka karɓi giba. Duk abin da kafafen yaɗa labarai za su kawo maka, ko kafafen yaɗa labaran Turawa ko kafafen yaɗa labaran ƙasashen Larabawa, matuƙar wannan abin yana yaɗa abin da yake muzanta wani musulmi ne a idan ka, kar ka yadda da shi, kuma kai ƙoƙarin kai kira zuwa ga ƙaryan wannan abu. Musuluncin mu cike yake da zancen cewa a haɗa kai, ka a da rarraba, saboda rarraba a nan ba makamin yanzu da wayannan mutanen suke amfani da shi irin rarraba, kuma yanzu an shigo cikin ƙasar nan ana sa rarraba. A farkon gabatarwa na ga wannan program din, ga wannan zaman makin, ga wannan raddin, da dalilin wannan raddin gaba ɗayansa da rasa shi wanda muke a masallacin nan, na ga muku shine dan mu lalata wannan manufar ne. Ƙoƙarin muza bil hasali tambayoyi 70 da ba su da amsa, wancan ya tambaya 100, wancan ya ce yan Shi'a kaza, wannan ya zo wazi a Dawanau, wancan, duk su ne hanyoyin, duk su ne wasa'il din a ƙoƙarin muzanta, kuma dukkan su ƙarya suke faɗa, dan ba za su kai labari da gaskiya ba, sai da ƙarya da shaci faɗi da abin da ba a yi ba a ce an yi, aikin kenan. Kuma idan ka je cikin gida za ka tarar da in cikin gidan ɗariƙa ne ka tarar ana kuce-kuce ko tsakanin 'yan Ƙadiriya da 'yan Tijjaniya, sai ka tarar akwai wannan a wani ɓangare daga cikin ɓangarorin. In a cikin gidan 'yan Shi'a ne, sai ka tarar akwai irin wannan shaci faɗin, sai ka tarar akwai irin wannan ƙarerakin, sai ka tarar akwai irin wannan ƙaje-ƙaje, sai ka tarar. Ka shiga ka gani, ka je ka zauna a masallatan da wurin da ake tattauna, za ka tarar akwai wannan ya kai ma wannan labari, wannan ya kai ma wannan labari, wannan ya yadda. Dole sai mun karkatsa wannan igiyoyin, in ba ka nan ba da shi ne zai cutar da mu. Saboda ka kira na ƙarshe zuwa ga 'yan Shi'a su ne su riƙi wannan fatawar ta wannan wasiyar ta Imam Khomeini da aka kiranta wasiyar ta Allah Ta'ala, wanda ta fito daga zuciyar waliyin Allah, wanda ta fito daga mutum mai damu da musulmi, musulunci da musulmai, wanda yake ce na duka a ƙarƙashin ƙafa ku, ina roƙon ku da ku aikata wannan. Wannan in mun aikata ba zai amfane shi da komai ba, in mun ki aikata ba zai cuce shi da komai ba, mu zai amfana. Amma yake ce ya duka, yana ga mana lokacin ya bar duniya za a karanta, sai da ya bar duniya kuma a karanta.
Ba rubuta shi ne dan a karanta shi yana rayuwa, a sai bayan ya bar duniya. Imam al-Khomeini, wannan bawan Allah, shi kanshi wannan kafafen yaɗa labaran ya zama babban hadafin su yanzu, ba inda irin muzantawa. Yanzu suna da mambarorin su, suna da malaman su irin su Qardawi, wanda za su iya fatawa wai ahli sunna su tafi Syria. Qardawi, tura ɗanka su tafi Syria su me? A Syria wanda suke yaƙi ba musulmi ba ne? Dan menene kace sai an sauke gwamnatin Syria? Dan me? Idan su mutanen Syria sun ce ba su so, dan me kai ka tsaya sai an sauke su? Dan me? In mutanen Syria suna son su sauke shugaban su, sauke shugaban su. Masu yaƙi nan ƴan ƙasashen waje ne galibi. Mutanen Syria sun ce ba sa so, shi suke so, saboda ya riƙe musu qadiyya ta Palestine, shine yake host mutanen Palestine, shine yake babu Palestinawa ƙasarsa su zo su amfana da ƙasarsa wurin neman haƙƙin su. Dan menene kai su sun ce suna son su, to dan menene kai kake fatawa sai an tafi? Qardawi, yau idan an tafi an rusa gwamnatin Syria, aka wace gwamnatin? Gwamnatin da take da goyon bayan Isra'il? Gwamnatin da Isra'il take da goyon bayan da gwamnatin da za ta koma Isra'ilanci kawai ake Isra'ilanci alheri ne? Sai mun yi hankali sosai. Na amfanin irin wannan. Haka nan yanzu zantukan da suke tasowa a Najeriya yanzu, zaka je yan izalar nan da wahabiya wannan sun ɗauki zance a wai an kama wani makami a Kano a gidan wani mutum, yan shi a Kano. Idan an kama makamai a duk gidajen ƙwararri da ke Kano, me ya haɗa dan shi da makamin da aka kama a gidan ƙwaron da ke Kano? A ce haka ne. So na romu, me ya haɗa shi yanci da makami bil asali a Najeriya? Me ya haɗa mu da makami mu? Duk mutumin da ya riƙe makami ya amfani da shi a Najeriya, a cikin Najeriya ne ko a duniya ne, ba sunan shi dan shi'a ba. Inda kaga dan shi'a ya riƙe makami a inda yake kare kansa ne, a inda abin ya ta'azzara, ko an mamaye mishi ƙasa, ko an turo 'yan ta'adda su ta zuba mishi bama bamai a cikin ƙasa, ko na irin wannan, kuma ba hanyar da zai tsire da kanshi. Wayannan ƙasashen da kuke gani ya faru a Iraq a halin yanzu, ita ma gwamnati ne take, ko a Lebanon, Hezbollah, makamin Hezbollah yana can ƙasar Lebanon. Najeriya tsakaninta da Lebanon sai an ƙetare tekun Atlantic, ko kuma an ƙetare dogon Sahara da yawan gaske, an ƙetare tekun Nilu at least kafin a je can. Me ya damu da su? Na'am, du'a'i muna nan tare da su, kamar du'a'i mu da Afghanistan, du'a'i mu ga Pakistan da duk ƙasar musulmi wanda wani ya zo ya mamaye mata ko da shibura ɗaya ne, ba ma goyon bayan wannan. Kuma ko ƙasar kafirai ce wani ya mamaye, ba mu goyi baya ba. Kuma idan wani ya tunanin ya mamaye mana ƙasa, mu ma sai mun yi irin wancan. Wajibin shari'a ne akan mu. Muna kishin ƙasar mu, ba mu yadda wani ya zo ya mamaye na ƙasa ba. Ko kuma mun yadda wasu kabila daga Kamaru su zo su mamaye mana wani jinsi na Najeriya, ko wasu daga Niger su mamaye mana, ko wani daga Chadi su zo su mamaye mana Najeriya. Bai wajaba ga matasan Najeriya su yi ƙoƙari in gwamnati ba ta iya ba su siya su yi. Muna ganin wannan, muna fassara shi fassara daidai da gwargwado da hankali da abin da muka fahimta da adalci da mizanonin adalci na Alkur'ani da Musulunci. Wannan zunubi ne yani? Yani laifi ne mutum ya kalli cewa Falasɗinawa su suke da gaskiya, Labananiyawa su suke da gaskiya, ƙasarsu da aka mamaye, laifi ne yani? Kai menene baka? Kai menene baka? Kai ba America ko kai waye? Menene baka right da damar da kai yadda da cewa Isra'ila tana da gaskiyar ta mamaye ƙasashen jama'a, sannan ya hana ni right da haƙƙin in yadda da cewa mutumin da aka mamaye ƙasashen yana da haƙƙin ya kare kansa? Kai me baka wannan dama? Musulmi idan da yana bin Alƙur'ani ba zai taɓa yadda da wani ya zalunci wani ba, balle kuma dan shi'a wanda ya ɗanɗana ɗacin zalunci ya ko sanin shi. In dai akan wannan ne, dukkan mu shuhada'u ne. Kunu lizalimi khasama walil mazlumi auna. Wannan ita ce wasiyar imamu, wasiyar imamu. So Ubangiji Allah ya bar mu a bayan Imamu Khomeini. Allah ya ci gaba da nasarta tafarkin Imamu Khomeini. Wannan waliyi na Allah, Allah ka tashe mu da shi ranar lahira. Waɗanda suke ƙoƙarin disar da hasken shi, Allah ka koma musu da aniyarsu. Wanda ke ƙoƙarin kawo mana rudani a ƙasar mu ta Najeriya, Allah ka wargaza shi, ɗan Najeriya ne ko ɗan wajen Najeriya. Wanda ke tunanin ya amfani da mukaminsa ko sarautansa ko mulkinsa ko dukiyarsa don ya kawo rudani ko don ya shigo mana da makiyan da ba mu san su ba cikin Najeriya, Ubangiji ka koma masa da rayan shi, ka rushe shi da shi da su gaba ɗaya. Ubangiji Allah ka nasarta addinin ka na Musulunci. Ubangiji Allah ka nasarta musulmi, kai garkuwa ga musulmin Najeriya gaba ɗaya daga sharri da kutungwila da munafunci da ake shirya musu. Kowane ne ka shirya, Ubangiji kai mana maganin sa. Kuma za mu ci gaba da addu'a akan haka dare da rana, in muna da rai, in ba mu da rai. Wa ƴan uwa, muna muku wasici, kar ku bar addu'a dare da rana ma musulunci da musulmai. Masu shirya ma musulunci kutungwila, Allah ya koma musu da kutungwilan su. Musulmi, Allah Ubangiji ya kare su daga wannan mummunan abin da ake sa musu, kuma Allah ya faɗakar da musulmi wayayyu waɗanda ba su ji ba su gani ba, Allah ya faɗakar da su su fahimta. Munafukan musulmi Waɗanda da su ake amfani, da hannunsu ake son a daki musulunci, Ubangiji ka karkatar da hannunsu ya zuwa wuyayikansu, su yayyanka wuyayikansu. Ubangiji ka wajjaha bindigoginsu ya zuwa gare su, tarba kawo kansu ya Allah. Allah kana da iko akan haka. Inna Allah waliyat tawfiq wa sallallahu ala rasulillahi wa alihi tahirin.
اللهم صل على محمد وآل
Amin da amin.